To, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa a wata ranar ta Lahadi, wato daren Litinin kenan, yau ranar 29 ga watan Rajab, hijiran manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wanda yau din ya yi daidai da ranar 18 ga watan ɗaya miladiya haihuwar Annabi Isa na da shekara 2025 idan lissafin ya inganta. Kamar yadda 'yan uwa suke gani, muna tare da edita Naziru Mikail Abubakar, tsohon editan BBC a Najeriya, kuma tsohon babban editan Daily Trust, sannan mai digirin digirgir a Jami'ar Westminster da ke nan London, kuma wakilin DW Hausa a Birtaniya da kewaye. Ni sunana Audu Bulama Bukarti. Kuma wato kamar yadda 'yan uwa sun gani a sanarwar da ta gabata, muna da maudu'ai har guda huɗu yau, kuma muna fatan Allah ya yarda za mu tattaɓa su. Kuma idan sauran abokan tattaunawa sun shigo, za ku gan mu da su, idan kuma ba su shigo ba, to in Allah ya yarda ni da edita Naziru za mu ci gaba da tattauna waɗannan maudu'ai. Edita, maudu'inmu na farko babban abin takaicin nan ne da ya faru a garin Kano na kisan gilla da ake zargin waɗansu ɓata gari sun je sun yi wa wata mata mai suna Fatima da 'ya'yanta har guda shida, mata da maza da waɗanda suka ɗan tasa da ƙanana, kisa kisa irin na gilla kuma tsakar rana. Kai ne kake a Kano yanzu haka, edita Naziru. Yaya abin ya faru ne, kuma yaya wato yanayin garin yake bayan faruwar wannan abu?
To, Dokta da sauran masu bibiyar mu, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Wannan abu hakika abu ne na tada hankali, kuma kamar yadda ka ce ina Kano yanzu haka, kusan duk inda ka zagaya a majalisu, a gidaje, tsakanin matan aure da samari da kuma kafafen sadarwa, za ka ga babu abin da ake magana sai wannan abu da ya faru, da kuma nuna alhini da takaicin yadda abin ya faru da kuma mamaki, saboda duk da cewa yin kisa na gilla da sauransu ba bakon abu ba ne ba, musamman a Najeriya da kuma wannan yanki namu, amma yanayin yadda wannan abu ya faru da adadin mutanen da suke ciki da yadda bayanai suka fito a yadda aka yi kisan da zaluncin da yake ciki, wannan ya sa mutane cikin damuwa da ɗimuwa da mamaki akan yadda abin ya faru, da kuma kowa tambayarsa shine me ya kai ga haka, me manufar yin haka, me yasa aka yi, ta yaya aka yi har aka abin nan, shine abin da zaka ji mutane suna magana. To, kamar yadda ka ce me ya faru, jama'a da yawa sun gani a wannan unguwa ta Ɗorayi kuma Ciranci, saboda Ɗorayi babban unguwa ce, akwai Ɗorayi ƙarama, wato Ɗorayi ita ce asalin Ɗorayi, akwai Ɗorayi babba, akwai kuma Ciranci wanda kamar extension ne na Ɗorayi, sai ka ɗan wuce Ɗorayi ka shiga can ciki sannan za ka tarar da Ciranci. Saboda haka yawanci unguwa ce mai zaman kanta, amma akan alakanta da Ɗorayi saboda a fahimci abin nan ɗinta, saboda ka san akwai gari na Ciranci wanda a Katsina, wanda shine babban gari. To saboda haka ita kuma wannan unguwa ce a cikin birnin Kano. So unguwa ce da take makure da jama'a sosai, tana ɗaya daga cikin wuraren da suka fi yawan tarin jama'a a cikin garin Kano, duk da cewar za ka ce ba a cikin, amma dai a cikin gari kenan, saboda cikin gari ya riga ya faɗaɗa a wannan zamani. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa mutane suke mamaki akan me yasa ya faru. So abin ya faru a wannan unguwa, kamar yadda ka ce, mata ce da kuma ‘ya'yanta guda shida, sannan aka zo aka same su da tsakar rana, ba wai da daddare ba, aka zo aka yi musu wannan kisa na gilla.
Kuma ba wai kisa ba ne da za a zo a ce an harbi mutum da bindiga ko an shaƙe shi ya mutu. A kisa ne aka yi shi da makamai, adda, wuƙa, makamai masu kaifi. Aka kuma rahotanni sun nuna cewa an yi amfani ma da kamar keken ɗinki an bugawa wasu a ka, an jefa jariri a cikin rijiya. Ka gane, duka dai ga sunan abubuwa, rahotanni da kafafen yaɗa labarai suna ta na cikin gida na Kano wanda suka je wurin suka yi rahotanni da sauransu, da kuma bayanai da hukumomi suka fitar, zaka ga wato kisa ne da aka yi shi an yanki mutum, an sassari mutum, an ka gane irin like akwai abu mai tada hankali da ba za ka so ka ji irin saboda irin graphic details na abu din ba. Gwanda a ce an harbi mutum kawai ya mutu, ko ma a ina ne a harbe shi ya mutu, ya fi sauƙi saboda wannan. So kaga irin abubuwan da suka faru kenan. Sannan kuma kasancewa abin da rana ya faru, ba wai da daddare ba ne ba, ya ƙara tada hankalin mutane. Kuma a unguwa da na ce wacce take da yawan jama'a, wata koda da rana ne, lokacin da mutane suka tafi kasuwa, suka tafi makarantu, suka yi waye wurin aiki, a irin wannan unguwannin in ka shiga da rana wani lokacin bambancinsa da kuma yamma bayan an dawo daga aiki, zaka ga ba wani lokacin ba shi da yawa sosai. Saboda adadin mutanen da suke ciki, akwai waɗanda a nan suke sana'o'insu, ka gane? Sannan akwai waɗanda kuma shagunansu a wurin suke, akwai masu ayyuka na hannu da waye da sauransu duk a nan. Saboda haka kasancewa abun ya faru da rana, sai shi yasa yake ƙara jan hankalin mutane da sauransu. Sannan kuma kasancewar adadin iyalai guda bakwai a lokaci guda a kashe su, a rasa su gaba ɗayansu, wannan yana sa mutane suna ƙara tunani kusan kamar kisa ne na ƙare dangi. Misali, abin ma da ake cewa ƙare dangi shine ai abin da aka yi da niyyar a kawar da wasu al'umma daga doron ƙasa. So ko da ƙabila ne ko kuma wani family ne, za a iya musu su ma kisan ƙare dangi. Idan ka zo ka kashe uwa da 'ya'yanta da kowa da kowa, ai kamar kana so ka ga babu su ne. A yanzu wannan uwar da 'ya'yanta kaga ba ta da, babu jika, babu wannan, duk ka kashe su gaba ɗaya. Saboda haka sai dai a shiga cikin tarihi da za a dinga rubutawa a ce an taɓa yin wane da wance. To saboda haka shine waɗannan su ne abubuwa in ka haɗa su za ka ga abin da mutane suka tattauna a kai. Sannan wani abu da na ɗauka a cikin tattaunawa da because na halarci mutane da yawa, na halarci wurin zaman makoki yau na wani abu daban. Abin da za ka ji mutane suna magana a kai shine ina ma a ce waɗanda aka kama aka ce ana zargi, ina ma a lokacin da suka yi abin ne jama'ar gari suka kama su, suka yanke musu hukunci da kansu. Ka san dalilin da ya sa mutane suke wannan magana? Shine saboda a cewar su an yi irin wannan kisa makamantan irin waɗannan. An yi makamancin wannan a unguwar Tudun Yola. An yi kisan Hanifa. An yi kisan wance, an yi kisan wane, an yi kisan Ladan, an yi kisan wanda ya ƙona masallacin nan a masallaci wuta. A Giza an yi waye. Amma abin da mutane suke cewa, har yanzu babu wani wanda aka yanke wa hukunci. Ko da an yanke hukunci, babu wanda aka kai ga ƙare kammala shari'a, aka ƙure duk matakai na ɗaukaka ƙara, aka san menene hukuncin da za a yi. Afuwa ce ko ba a same shi da laifi ban, an same shi da laifi ɗaurin rai da rai ne, hukuncin kisa ne, an zartar, har yanzu babu. Saboda haka sai mutane suke wannan yana nuna mutane suna nuna fusata ga tsarin shari'ar mu da muke da shi, wanda yake jan kafa wurin yanke hukunci. A wasu wuraren kuma ba ma a yanke hukuncin, a wasu wuraren ana yanke hukuncin da mutane suke ganin bai yi daidai da girman laifukan da aka aikata ba. Duk da cewar akwai saɓanin shari'a daban da kuma tunanin mutane daban, amma za ka iya cewa mutane suna da gaskiya wurin nuna fusatarsu da damuwarsu akan yadda ake tafiyar da tsarin shari'a, musamman akan abubuwan da suka shafi manya-manyan laifuka da kisan kai irin waɗannan, da ma ƙananun laifuka, musamman yanayin yadda ake gudanar da shi da tafiyar hawainiyar da al'amura suke yi, musamman daga batun wata kotu zuwa wata kotu da irin abubuwa wanda ba su da abu nan. So na fahimci wannan, wallahi kusan duk inda ka je zaka ji mutane suna korafi akan wannan. So shi yasa mutane har suke gwammacewa ma ina ma a ce an kama mutum da shi kenan yanzu an yi wanda kaga wannan babu wanda zai goyi bayan ɗaukan matakin shari'a akan hannu, because abin da yake nuna zai iya kaiwa ga cutar da waɗanda ba su da laifi ko waɗanda ake zargin wanda bai aikata abin ba misali.
Irin wannan yanzu, irin wannan in aka yi, aka zo aka ga wani ya zo ya gifta ta bayan ginin a daidai lokacin da aka zo ake ihu, za a iya ɗaukar shi a matsayin shi ne, ko ba haka ba? In ya ga tazaran mutane ya tsorata ya ƙoƙarin gudu, kaga shi kenan, wannan sai a ce shi ne. Aka kama shi aka sa mai taya aka kwashe, kaga shi an zalunce shi, ko ba haka ba? To shi yasa kullum zaka ga ana cewa shari'a ita ce abin nan, saboda anan ne ake ganin za a adalci. So amma halin da ɓangaren shari'a ya samu ka samu kanmu a ciki ya nuna ya sa mutane suna ƙara nuna rashin imani, rashin yadda da wannan tsari. To wannan shi ma na gan shi. Na ga Nasiru ya shigo, suna ɗaya daga cikin wanda suka ja gaba wurin kawo bayanan irin abubuwan da suka faru kafafen yaɗa labarai na Freedom da sauransu. So za mu zo wurinsa mu ji me zai ƙarin bayani. Amma akwai wani abu da na gani wanda aka yi magana, wani ya yi magana a kai abin nan a Facebook, wanda gaskiya abin ya ɗan bani abin nan haka. Sunan mutumin Abdullahi Ibrahim Dabo.
Dala ce ne duk wanda ya hau kan
Ya gabatar da kansa a matsayin cewar shi yana nazari akan al'amura na tsaro irin wannan na cikin gida, waɗanda shi ɗalibi ne na criminology.
Sorry, kan
Saboda haka ya yi magana akan abubuwa da ya nuna cewar waɗanda suke buƙatar a maybe hukumomi masu nazari su mai da hankali a kai, waɗanda daga ciki shine irin yanayin yadda aka yi amfani aka kai harin, da kuma kasancewar wato salon aikata laifin, da yadda irin makaman da aka yi amfani da su masu kaifi, waɗanda suka nuna cin wato rashin imani da kuma wata ƙiyayya da ake da ita akan waɗannan bayin Allah waɗanda aka kashe. Because idan ba akwai ƙiyayya ba, ba za a yi wa mutum irin wannan kisan ba. Akwai hanyoyi da dama da za ka iya kashe mutum cikin sauƙi ba tare da ka azabtar da shi ba. Amma wannan kisa ne da kuma azabtarwa a lokaci guda, wanda yana nuna sai wanda kake ƙi makura sannan za ka yi masa irin wannan. Sannan yana magana cewar akwai irin yadda aka yi aka aikata kisan mutane shida ba tare da an gano su a lokacin ba, kuma da lokacin da rana da aka yi, ya nuna cewar waɗanda suka yi abin nan sun san wurin kuma sun shirya a nitse kafin su zo. Sannan kuma akwai irin yanda watakil akwai wasu haɗin baki na wasu da ya kamata a ce shi ma an yi bincike ya kamata a yi amfani da su. Sannan kuma irin abubuwa na rayuwa na zamantakewa da suke kaiwa ga aikata irin waɗannan abubuwa. Duk lokacin da aka yi kisa, ba wai hukuncin ba ne kawai irin wannan, ya kamata kuma mu yi tunani a matsayinmu na al'umma, waɗanne abubuwa ne suke jawo taɓarɓarewa al'amura ga irin waɗannan abubuwa, ta yadda misali za a yi ƙoƙarin a shawo kansu a asali. Ka gane? So ya kamata a ce a yi irin wannan. Sannan kuma kaga yadda aka ce an jefa jariri a rijiya, kaga ai shi ma kansa wani abu ne da yake fito da makurar zalunci, tunda jariri ba mamaki in kai mai kyakkyawan naushi ma zai iya mutuwa. Ka gane? To amma ka jefa shi cikin rijiya, in ma za ka jefa rijiya ko wani abu, ai wanda yake da girma ko wani abu shine a hankali za ka ce za a iya jefa shi misali cikin rijiya a masa illa ko wani abu. Amma jariri in kai haka, ka gane, duk abubuwa ne da suke nuna misali kamar ko dai akwai rashin imani ko akwai rashin taɓin hankali a cikin yiwuwar abu ɗin, ko wasu abubuwa irin kamar akwai rashin tausayi, babu shi kwata-kwata. Ka gane? Kamar an zo ne da nufin cewar lallai akwai wani abu da ake so a yi wa mutanen nan. Sannan kuma kaga akwai buƙatar cewar mahukunta abubuwa na bincike na zamani da ya kamata a yi amfani da su. Baya ga bincike, duk inda aka yi case irin wannan zaka ga wuri ne na bincike, ya kamata a ce an killace shi, an yi abubuwa, an ɗauki bayanai, an ɗauki data. Amma yanda aka dinga tururuwa ana shiga gidan nan ana fita, an yi tampering da evidence zaka iya cewa, ko ba haka ba? Misali musamman evidence na zamani waɗanda za a iya kai su lab a duba, a yi forensic abubuwa, a yi DNA testing, zaka ga duk babu su. Sannan kuma yanda aka yi binne mutane ɗinnan nan take, watakila za ka ga cewa ba mu sani ba, mamaki 'yan sanda sun gama yin bincikensu, sun ɗauki duk bayanan da za su yi da likitoci da sauransu, watakila shi yasa aka yi. Amma saurin yin wani lokacin sai ka ga cewar kamar ba zai ba da dama A yi wannan binciken ba. Duk da cewa a shari'a ana buƙatar in mutum ya rasu a gaggauta binne shi, amma akwai malamai da yawa sun yi magana idan akwai buƙata ta a yi bincike, musamman kisan da ba za ka ce ba na Allah da Annabi ba ne ba, mutuwar da ba ta Allah da Annabi ba ce ba. So kaga akwai buƙatar a bawa masana dama su ɗauki duk bayanan da ya kamata su ɗauka, domin mai duk a cikin haƙƙi ne na nemarwa waɗanda aka kashe haƙƙinsu, wanda kuma shine abin da aka kafa dokar shari'ar Musulunci makasurinta a kai, shine babu zalunci. Duk wanda aka cuta, addinin Musulunci ya ba da umarni a tsaya a neman masa haƙƙinsa tsakani da Allah. Shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar a gaba ɗaya rayuwar da kuma shine abin da Alƙur'ani yake tabbatar a ko'ina. To ka gani, so waɗannan su ne abubuwan da zan so in yi magana a kai kawai yanzu.
Haka, to Edita Naziru, ka yi maganganu masu muhimmanci sosai, amma ga Nasiru nan ya dawo abin nan, kuma na ga yana yi wa wani ido. Akwai wani ne, ina ga Junior ne ya zo kusa da shi zai masa magana, shi ne yake hararsa. Nasiru, bari mu zo gurinka. Na ga yadda Freedom kuka yi ta bibiyar wannan lamari mai matuƙar tada hankali. Nasiru, na san irin wannan abu ya faru, wato hankalin mutane yana tashi, amma kai hankalinka ya fi tashi sosai a yadda na san ka. Kuma gashi abu ne da ya haɗa da yara da kuma mace wadda ba ta da wato ƙarfin kare kanta aka ji shiga aka yi wannan aika-aika, kuma tsakar rana a cikin gari, da dai duk sauran bayanan da suke fitowa. Nasiru, waɗanne ƙarin bayani za ka mana akan yadda abin ya faru, kan abin da Naziru ya riga ya yi bayani a kai, kuma kai mutanen da ke gurinka, yaya mutane suke, sun menene mutane, ya mutane suke ji game da faruwar irin waɗannan abubuwa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wannan al'amari al'amari ne na tashin hankali, kuma al'amari ne da ya kaɗa a zuciyoyin mutane a Kano, ba ma Kano ba, har ko ina ma, duk inda labarin ya ji. Domin labari ne gaskiya da duk inda irin wannan ya faru dole zai girgiza mutane. So sai dai mu yi fatan Allah ya ba ƙara ƙarfafar a zuciyar shi mahaifin waɗannan iyali da 'yan uwansu gaba ɗaya. Wato abin da ya faru, gaskiya mutane suna cikin tashin na daɗe ban ga abin da ya ɗaga hankalin mutane lokaci guda kamar wannan abin ba. Domin yadda faruwar abin, a ce da tsakar rana abu ya faru irin wannan, mutane su yi sun yi sun gama ba tare da an zo kawo ɗauki ba, shi kansa wannan abin tashin hankali ne. Za ka riƙa tunanin wani hali suka shiga kafin a kashe su, wani hali suka shiga lokacin da ana dukan wannan kafin a zo kan wannan, kafin a zo kan wannan. Mu ce Allah ya ci gaba da tona musu asiri. Dan naji Man Nazir ya gama kusan duk bayani a kai. Dan gyara da zan mishi, ko kuma in ce dan ƙarin tsokaci da zan yi akan maganganun Man Naziru, shine shi fa wanda shi i jagoranci wannan abin, wanda ake zargin shi ya jagoranci abin, dan uwan mahaifin waɗannan yaran ne. Kamar a ce suna da alaƙa ta jini. Da babansa da babarsa ya da ƙanwa ne. Don haka kamar a turanci nephew ɗin mijin ne, kuma nephew ɗin matar ne. Kuma can baya Bulama, in ba kuma ce watanni kaɗan da suka wuce, ai an yi irin wannan anguwar Tudun Yola. Inda aka je aka kashe mutane, matan mutum ɗaya, aka shiga cikin gida shi ma da rana, aka kashe su kuma aka ƙona su. Dukkaninsu kuma su ma suka mutu. To kuma sai aka gano cewa shi wannan wanda Umar, wanda ake zargin shi ne i wannan kisan, kuma yana da alaƙa da baban wancan kisan ma, shi kuma da matar da aka kashe da babarsa ya da ƙanwa ne. Kaga yana da alaƙa da mijin matar a wannan gidan na wannan Ɗorayi da aka yi. Kuma sannan yana da alaƙa da mata ɗaya da aka kashe ita da kishiyarta a na Tudun Yola. Ka fahimci abin? Sannan kuma duk shi ne jagoranci waɗannan kashe, duk kuma shi jagoranci waɗannan kashe-kashe guda biyu. Ka fahimci wannan?
So sai nake ganin abu ne mai matuƙar muhimmanci a gano wai me yasa i jagoranci waɗannan kashe-kashe guda biyu. Tsafi ne? Menene? Ƙiyayya ce tsakanin su? Tunda duk gaba ɗaya kisan yana da alaƙar jini da su. Sannan kuma yadda aka shiga aka yi kisan, Bulama, wasu da dukansu aka ringa yi, aka riƙa, akwai wani ƙarfe, wani rodi da aka lankwasa, aka riƙa bubbuga musu aka, sai da aka dagargaza musu kai. Ƙananan kuma da jariri da kuma mai bin jaririn, su biyu gaba ɗaya bayan an musu, an galabaitar da su, aka jefa su cikin rijiya, a haka suka mutu. Sai ka riƙa tunanin yaya, wani irin yanayi suka shiga kafin Allah ya ɗauki ransu. So sannan maƙota, mun yi magana da tun lokacin da abin ya faru, aka kira ni, na tura yara, na tura abokanan aiki suka je gurin. Mutanen unguwa sun yi ƙoƙari, maƙotan, wajen ana jiyo abin suka yi wa gurin ƙawanya. Shine za ga mutane, za ka ga videos, mutane sun hahaura gidan ana ta neman, saboda a lokacin wanda muke magana da shi yake cewa a lokacin su suna da yaƙinin cewa mutanen ba su bar area, ba su bar wannan gurin ba. Har ma muna tsaye ana dai bibiya, aka ce an kama mutum ɗaya, duk da cewa daga baya ba a tabbatar ba, amma dai 'yan sanda sun sami, daga nan suka sami gaba aka bibiyi wanda ake zargin shi ya jagoranci abin, Umar kenan, aka je har gida aka kama shi. Shine aka sami mutum uku, biyu matasa 'yan shekara 20 23 da kuma wani ɗan shekara 40, a ida ma za ga ya zarta shekara 40. Sai ka rasa to shi kuma me ya kai shi alaƙa da waɗannan yaran har su je su jagorance shi ya je ya aikata wannan rashin mutunci da rashin imani. To abu na biyu kuma da nake ganin ya kamata a duba shine duk waɗannan abubuwan sun faru da rana. Sannan kamar yadda Naziru yake faɗa, unguwar Ɗorayi unguwa ce da a Kano tana cikin unguwannin da suka fi kowace unguwa yawan mutane. Domin yadda ake ce mata ma Cana ake cewa Ɗorayi. Akwai unguwanni kamar Bacirawa, Kurna Bacirawa, za ga ana ce musu Cana saboda yawansu. Haka unguwar Ɗorayi ita ma za ka ji ana ce mata Cana saboda yawan mutane. To sai kai tunanin ta ina waɗannan mutanen suka shiga da rana, suka shiga gidan mutane, suka kulle gidan, suka kashe mutum bakwai ba tare da an je wani ƙwaƙƙwaran motsi a daidai lokacin da suke yin kisan ba, sai daga baya. To wannan ba zan ɗora wa maƙota laifi ba, amma ya kamata gaskiya mu ƙara zama kamar conscious na abin da yake faru, mu zama muna da azabure kan abubuwan da suke faruwa ba a gidanmu kawai ba, a maƙotanmu. Sannan kuma wani abu da shi ma har yanzu yake ƙara jefa alamomin tambaya shine, shin shi Umar ɗin nan me waɗannan mutane suka yi masa da duka suke da alaƙa da shi? Shi ma kaga abu ne da za ya kamata a yi bincike, 'yan sanda su yi bincike su duba. Alhamdulillah, na jinjina musu sosai bisa ƙoƙarin da aka kamo su, duk da cewa wancan karan ma sun ce sun yi ƙoƙarin kamowa, amma gaskiya akwai rahotannin da wasu 'yan jarida suka yi wanda shine katse musu hanzari wajen cimma waɗanda aka kama. Ban san ta yaya ba dai, amma wannan mun yi magana da shi kakakin rundunar 'yan sanda kuma ya bani wannan jawabin. To amma a ƙarshe yawancin mutane, kamar yadda Malam Nazir yake faɗa, shine suna kokawa kan me yasa ake ɗaukan lokaci a yi shekara da shekaru ana irin wannan a shari'ar, ƙarshe ma ka an yi ba a yi hukunci ba. To ni ma da kaina na san mutane duk inda ka zauna zaka ji ana tattauna irin wannan, kuma shine ike kaiwa ga mutane su ɗauki doka a hannunsu, domin za su ce ai idan an ta yi, misali idan ma an je kotu surutu za a yi ta yi, za a ɗauki lokaci ba a yanke hukunci ba. Kamar yadda Nazir ya kawo kan batun wanda ya kashe Hanifa, amma dai gaskiya wanda ya kashe Hanifa an masa hukunci, zartar da hukuncin ne ba wannan kuma akwai ka'ida sai an ba shi dama ya ƙure matakin ɗaukaka ƙara, ya ɗaukaka ƙara zuwa appeal, kotun ɗaukaka ƙara kenan, kuma kwanan nan ta yi hukunci cewa an tabbatar da hukuncin rataya da aka yanke masa. To yanzu abin da ya rage masa shine zai je, shi Abdulmalik kenan, zai je kotun Supreme Court, kotun koli kenan, ita ma sai ta je ta yi zauna. To amma kafin a zauna din sai kaga mutane suna kallon, wai me isa shari'a irin wannan, mutum ya ci zarafi irin wannan, amma kuma an ɗauki lokaci ba a zartar ba? To wannan kuma bula makai ne a dillalin wada a wannan gabar. Haka kuma akwai kisan Ummita. Na san Naziru wataƙila bai kawo misali da shi ba, shi ma kaga kisa ne na rashin mutunci ya ɗauki lokaci, amma shi ma kaga har an daɗe shi ma, amma an zartar wani ɗauke wanda na ɗan canan nan kenan, shi ma an yi hukunci, an zartar da hukuncin kisa, shi ma wataƙila ana jira ya ƙure wannan batu na damar da yake da ita ta appeal court da kuma Supreme Court. Sai kuma kisa na gaba wanda shi har yanzu ba a zartar da hukunci ba, shine kisan da ake zargin Ummita ta yi wa wani abokin kasuwancinta wanda suke zaune gida ɗaya. Shi kaga har yanzu ita ba a kai ga zartar mata da hukunci ba, amma shari'ar tana nan tana tafiya. Kawai dai tambayar da mutane suke shine, me yasa irin waɗannan shari'o'in suke tafiyar wahainiya, har ma kaga an ce an samu ƙungiyoyin mata ko ƙungiyoyin Turawa ko ƙungiyoyin kishin al'umma sun shiga maganar, an zo ana ya za a ya za a ya za a yi. Kamar misali kaga ko a Maryam Sanda, ko issue ɗin ko case ɗin Maryam Sanda, zaka ga ai an mata hukunci na cewa an mata, amma kuma an ɗauki lokaci ba a zartar da hukuncin ba, har gashi nan ma an zo ana magana an mata afuwa ko za a yi mata afuwa ko a'a ba a da ba dai, amma dai ga alama zaka ga cewa ƙarshe dai za ga an zo an yi mata afuwar, bata girba abin da ta shuka na an same ta da cewa ta kashe mijinta ba, wanda kuma mijin nan yana da yan uwa waɗanda suke jin ciwon ganin ta a raye. To kaga banda wannan kisan kuma kaga shi ma kisan mutumin da ya ƙona mutane a masallaci, Naziru Naji ya kawo shi, shi ma an masa hukunci, an zarta masa da hukuncin kisa, wala Allah shi ma yana jiran a zartar masa da hukunci ne. So waɗannan dai su ne abubuwan da suka faru, kuma na yi imani dai masu zartar da hukuncin suna jin mu kuma suna jin abin da mutane suke bayyanawa.
Na'am Nasiru, akwai wani abu da na so kai mana ƙarin bayani. Na ji ana cewa shi wannan da ake zargin kamar shi ya jagoranta.
Ina jin boy ne wannan, wallahi network.
Nasiru, baka ji na?
Yawa, ina jin ka yanzu. Ina wallahi network din ne da yake da dan matsala, amma dai gaskiya ina ta gyare-gyare, muna ɗaukar matakai. Akwai wanda za su zo za su yi mana ɗan gyara. So a taƙaice dai ina ga a ƙarshe dai batun wanda ya kashe masallata a cikin masallaci, shi ma Naziru ya ji, na ji ya kawo misali da shi, shi ma an zartas masa, an masa hukunci a kotun shari'ar musulunci ta yanke masa hukuncin kisa, amma dai ba a zartas ba. Kuma ina zaton su waɗanda suke da alhakin zartar da hukuncin suna jin mu. Ka san bila mai yawanci in ma fa an gama ƙurewa, to za ka ga ƙarshe sai ka ga gwamnoni, tunda a shari'a an ce sai gwamna ya sa hannu ake zartar da hukuncin kisan nan. To yawanci za ka ga tunda aka dawo a turbar demokuraɗiyya shi ina jin 1999 ɗin nan har zuwa yau, so ɗaya aka taɓa samun gwamnan da ya sa hannu aka kashe wata mata, gwamna Malam Ibrahim Shekarau shine kawai ya sa hannu aka kashe wata mata da ta kashe wani saurayinta, ina jin wata 'yar fim. To banda ita, har zuwa wani lokacin akwai waɗanda an musu hukuncin kisa, suna nan a kurkuku suna zaune, hukuncin kawai suke jira a zartar, amma sai ka ga abin ya
Na'am, Nasiru network ɗin shi ya ɗan ƙara rawa, amma dai na tabbata Nasiru, kana ji? Yawa Nasiru, mun ji gintsewarka abin nan.
Ina jin ka Bulam.
Wani abu da na so in tambaye ka Nasiru, akwai labaran da nake ji cewa ita wadda wato aka ita Fatima, Allah ya gafarta mata, an ce akwai sunan Umar da aka ji tana ta kira. Yaya abin ya faru ne? Makota ne suka ji a waya ne? Yaya abin ya faru na magana cewa tana kiran sunan wani? Da alama dai a intanet ɗin Nasiru har yanzu yana rawa. Nasiru, baka ji na ko? Edita Naziru, ban san kai ko kana ji na kuma ko ka ji bayanai akan sunan da ake cewa ita matar tana kira, wato yaya abin yake ne?
Na ji gaskiya waɗannan bayanan, to amma saboda Ba zan iya gaskiya ɗoratar da wani ƙarin bayani a kansu ba saboda ban ji waɗanda aka yi hira da su ko kuma yanayin abun ba.
A kullum
Amma mamaki ba zai rasa nasaba da Ba zai rasa nasaba da abin da ya faru, wanda kaga yanzu 'yan sanda bayanan da suka fitar na farko na game da maybe sai ka yi muting ɗin shi ko daga wurinka.
Shi ne dai wallahi.
Eh, ina ƙoƙarin muting ɗin shi ne.
Eh, maybe ba zai rasa nasaba da irin abubuwan da su suka bayanan da 'yan sanda suka bayar ba. Yawwa, wanda yake nuna cewar shi wannan wanda ake babban wanda ake zargi da abin yana da alaƙa da matar, na ana magana kusan kamar uwa ce a wurinta. To ka gani, so kaga in haka ne, kaga watakil shi ne wannan yana ƙara nuna mana ko fito da bayani ko alaƙanta bayanin da 'yan sanda suka yi na farko na cewar gashi ga sunansa, ga kuma alaƙarsu da matar da aka kashe. To ka gani. So ba mamaki tunda in mutum ya zo aikata irin wannan kuma an san shi dama, za ga an ambace shi, kuma wani lokacin ma ko da abin da aka so a yi a ɓoye yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara kaifafa zafin abu ga miyagu in suka zo yin abu, idan suka fahimci cewar wanda suke wa abin ya gane su ko ya san su ko zai iya bayyana su nan gaba. So zaka ga ko da irin kidnapping ɗin, za ga in da ba su niyyar kisa ba, sai ga a ƙarshe sai sun yi kisa saboda suna tsoron asirin su zai tono idan bayan lamarin ya afku.
Haka. To, Edita Naziru, ni kimanin abubuwa kamar guda biyar zan yi tsokaci a kansu a gurguje. Da yawa ma daga cikin abubuwan kun ɗan taɓa su, kawai dai zan ƙara muryata ne akan wato bayanan da kuka riga kuka yi. Abu na farko dai, wato faruwar irin wannan abu, abu ne mai matuƙar tada hankali, kuma yakan tashi hankalin dukkanin al'umma ne. Kamar yadda Nasiru ya faɗa ɗazu, wato yake cewa duk Kano hankalin kowa ya tashi, to ba iya Kano ba ne. Duk duniya, duk inda aka ji wannan labarin, to sai ka ji hankalin mutum ya tashi. Kamar ni a nan gida, tun jiya da daddare maganan nan bata fita daga bakin Maryam ba. Har aka je da daddare lokacin kwanciya ma maganar take ta maimaitawa. Da safe da ta tashi da maganar ta tashi, kai ina zaune a nan ina aiki ina jin ta a kicin, ita kaɗai ma maganar take. Wannan irin rashin imani ne? Ya za a kashe yara har guda shida? Da ma guda ɗaya kawai aka kashe. Ya za a yi kaza, ya za a yi kaza? Kaga abu ne da duk wani wanda, musamman wanda yake da 'ya'ya, in ya ji yadda aka yi wa wannan yaran, dole hankalin shi zai tashi. Duk wata matar aure dole hankalinta zai tashi. Duk wani miji da yake da mata, ko uba da yake da 'ya ko a gidan aure ko a waje, ko uwa da take da 'ya ko a gidan aure ko a waje, ko wanda yake da 'yar uwa, kowa sai hankalin shi ya tashi, saboda abu ne da ya shafi ɗan adam. Kuma kamar yadda ka faɗa, Edita Naziru, kisa ne na wulaƙanci, na rashin imani, na rashin tausayi. Misali, kamar yadda ka ce, ko ni ma abin da na tuna shi ne, in dai ta san shi kuma har an ji tana kiran sunan shi, na ga wani rahoto yana cewa makota sun ji tana cewa "Umar, hadda kai", wasu kuma suna cewa a waya ne, mai yiwuwa ko abin yana faruwa ta kira waya ko wani abu mai kama da wannan, wanda yake kan wayar ya jiyo ba, ko ma dai yaya abin ya faru. Kaga in ma aka ce ita dan ta gane shi ne, sannan akwai manyan 'ya'yanta su ma sun gane shi, jariri ta ya zai gane shi? Da wanda ma ya biyo jaririn, ta ya za su gane shi? In so kake ka yi kisan dan waɗannan sun gane ka, to waɗannan da ba su gane ka ba da kansu ma ba su gane ba, tunda jariri bai ma san sunan shi ba. Sunan shi kan shi jaririn bai sani ba, kaga ba zai san sunan ka ba kai, bare ya gane ka, bare a ce zai ba da shaida a kanka. To kaga irin wannan kisa, kisa ne wanda yake tada hankalin al'umma. Shi yasa a tsarin dokar Allah, kai har ma da tsarin dokar Bature, aka ce wannan ba haƙƙi ba ne na ɗan adam kaɗai. Duk da yake ran mutum aka kashe, ɗan uwan wasu ne, matar wani ce, ‘ya'yan wasu ne su ɗin da sauransu. Ita kanta 'Yar adam ce tana da ranta, to ba wai za a ce nasu ne haƙƙin kaɗai ba, sai aka ce haƙƙi ne wanda ya shafi al'umma gaba ɗaya. Shi yasa a ciki aka ce akwai haƙƙullah, akwai haƙƙul adami in aka zo magana irin ta kisa. Shi yasa ma har aka je in ma 'yan uwan sun yafe ko an biya su diyya, to sai kuma an biya haƙƙin Allah na maganan azumi. Kaga kenan saboda me? Saboda wannan tada hankalin da al'umma suke shiga ciki, tashin hankalin da al'umma suke shiga ciki in irin wannan abu ya faru. Abu na biyu, Edita Naziru, wanda yana da faɗi fiye da ita wannan maganar kawai. Mu da a arewa, kai a Kano ka girma, mai yiwuwa kai za ka gaya mana yadda abin yake a Kano. Ni a jihar Yobe, a da, Edita Naziru, ba kisa ba, idan mutum ya mutu ma, wallahi sai an wuni gari shiru za ka ji. In aka je makabarta za a ga kowa ya yi tsit. In aka zo gurin mutuwar, komai dai garin, in aka yi mutuwa, musamman mutuwar babba, ma'ana mutumin da ya girma an sassan shi, to za a ga wato an yi tsit. Garin ya sauya, yanayin garin ya sauya saboda girman abin da ya faru. Amma yanzu babu garin Allah da zai waye a arewa wani bai kashe wani ba. Ba mutuwar Allah ma ake magana ba, wato mutum ya mutu babu siɗi babu saɗaɗa, ko kuma a yi rashin lafiya ya mutu, ba wannan ake magana ba. Ranar da garin Allah zai waye a arewa a tsawon shekara 5 ko 10 nan wani bai kashe wani ba. Kuma kashi 90, 95, kila 98 ɗin arewa suna cewa musulmai ne su. To sai in rasa wai daga ina wannan matsalar ta samo asali ne, ta ina ne ran ɗan adam, jinin ɗan adam ya yi araha irin yadda jinin ɗan adam ya yi araha a arewan nan? Ta ina, a ina matsalar ta faru? Tunda dai, Edita Naziru, hadithi ne wanda malamai suka inganta shi, wanda Sunanun Nasa'i, wato ya fito a Sunanin Nasa'i, wato Nasa'i ya rawaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qatala usfuran fama fawqaha bighairi haqqiha, cewa duk wanda ya kashe sparrow, me sunan sparrow ne da Hausa?
Ai ni ban san sunan shi takamaimai ba, amma dai kaga ai kamar abin nan ne.
Kawai mu ce Tsuntsu wanda ya
Tsuntsu ne kawai. Eh, kalar
ko abin da ya fi wannan ba tare da haƙƙi ba, ya ce sa'alahu Allahu anha yawmal qiyama, cewa Allah ta'ala zai tambayi shi wanda ya yi wannan kisan ranar kiyama. Har ma a wani hadithi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya kashe tsuntsun ba dan ya ci ba, kaga in dan ya ci abinci ne daban yake da ya yi kisa dan mugunta. To addinin da aka koya mana kashe tsuntsu, tsuntsu ba tare da haƙƙi ba, Allah zai tambaye mu gobe kiyama idan muka yi wannan. Addinin da ke ɗauke da ayar da take cewa idan ka kashe ran ɗan adam ƙwaya ɗaya, kamar ka kashe duka duniya ne. Kuma in ka raya ɗan adam ƙwaya ɗaya ko ka ceci ran ɗan adam ƙwaya ɗaya, kamar ka ceci duka duniya ne. Yake cewa min ajali zalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. To addinin da ya koya maka wannan, Edita Naziru, akwai wani lokaci da nake sauraron wani bature ne, ina jin mutumin Amerika, da ya musulunta. Bayan ya musulunta sai ya shiga aikin kwana-kwana, aikin kashe wuta. To sai ake masa interview, ake tambayarsa wai me yasa ya shiga aikin kwana-kwana ne. Sai yake cewa ai wannan ayar ya ji wataran wani malami ya karanta cewa duk wanda ya ceci rai ɗaya kamar ya ceci duniya ne baki ɗaya. Sai ya yi tunanin to wani aiki zai shiga ya dinga ceton rayuka. Sai ya shiga aikin
Allahu Akbar.
Wannan wanda ya musulunta ne ya ɗau ayan nan ya lura da ita har ya gina gaba ɗaya rayuwarsa a kanta. To kai kuma da aka haife ka musulmi, aka yi ma tarbiyya musulmi, ka girma musulmi, wai kuma aka zo a wannan al'ummar wanda kaso kaɗan ɗin da suke cewa ba musulmai ba ne ma kiristoci ne, su ma suna da addini. To a ina muka samo al'adar kisa da maida ran ɗan adam ba kima ba tsada, muka maida ran ɗan adam arha bagas?
Har ta kai ta kawo, Edita Naziru, yau a arewacin Najeriya idan direba yana tuƙi, to da ya kashe akuya ko saniya kwara ya kashe ɗan adam. Dan ya kashe akuya tana da farashi, za a mata farashi ya biya. Idan ya kashe sa, za a yi masa farashi ya biya. Idan ya kashe rago, za a mai farashi ya biya. Amma idan ya kashe ɗan adam, ko da ganganci ne haka kawai, sai a ce shikenan, kaddara ce. Kuma ta yiwu za a ga mutum ne fa ya hau mota, ya karkada ruwan omo ya zuba a wurin birki, inda ya kamata a zuba man birki ya zuba ruwan omo, motar ba birki ya hauta. Ko aka ɗau yaron da bashi da lasisi, bai iya mota ba, aka bashi mota yana tukawa ya je ya buge mutane. Ko an ɗau yara waɗanda 'yan gata ne, sun girma a falo, an ba su dawaki suna gudu a cikin gari su je su kashe mutum, kuma sai a ce kaddara ce.
Wallahi.
Kuma rashin bin haƙƙin nan da ba a yi shi yake sa ran ya yi arha, a yi ta kisa, kisa baya ƙarewa. Kuma babu yadda za a yi jinin da yake, wato ƙasar da take tsotsan jinin mutane wanda ba su jo ba su gani ba, ciki har da mata da yara, ba yadda za a yi wannan ƙasar ta yi albarka. Ba yadda za a yi mu yi noma, noman mu yi albarka. Ba yadda za a yi mu gina kamfani, kamfanin ya yi albarka. Ba yadda za a yi mu ce za mu samu zaman lafiya a ƙasar da take tsotsar jinin wanda bai jo bai gani ba, ciki har da yara ƙanana, har da jariri.
Wallahi.
To gaskiya ni ina tunanin dukkaninmu ya kamata mu tashi mu yi karatun ta nutsu, kuma babban hanyar yin karatun ta nutsu shine wane irin tarbiyya muke ba wa 'ya'yanmu. Wane irin tarbiyya muke ba wa 'ya'yanmu? Domin kuwa in muka tada 'ya'ya da tarbiyyar su san darajar ran ɗan adam, ko a fim aka kashe mutum, ka nuna yaro wannan abu ne abu mara kyau. Idan a labarai ka gani, yaro ya fahimci lalle babban lamari ya faru. In ba haka ba, to ran ɗan adam zai ci gaba da arha, kuma in rai ya ci gaba da arha, za a ci gaba da zub da jinin wanda ba su ji ba su gani ba. Ƙasar mu za ta ci gaba da tsotsan jinin wanda ba su ji ba su gani ba, kuma wannan zai sa al'ummar ta yi ta nutsewa cikin bala'in da muke fama da shi. Wannan abu na biyu da na so in yi magana kenan. Abu na uku, Edita Naziru, shine gaskiya ne idan mutane suka nuna rashin ƙarfin gwiwarsu da tsarin shari'armu. Domin a tsarin shari'armu akan ja ƙafa, a yi ta nawa, a yi ta tafiyar hawainiya a cikin yin shari'a, kuma duk girman abin. Sai ga an ɗebi shekara 2, shekara 3, shekara 4 ana shari'a akan wani al'amari da ya faru. Kuma sai ya zama idan abin ya faru da matuƙar girma, za a ga an yi ta kafafen yaɗa labarai sukan yi labarai sosai, da an yi wata 1, wata 2, mu mun manta, masu labarai kuma sun tafi wasu labaran daban. Daga nan kuma ko an yanke hukunci ma, sai ka ga ba a ma san cewa an yanke hukunci ba. To kaga sai mutane su ɗauka ba a yin hukuncin. To kuma inda ma aka yanke hukuncin, sai ka ga cewa waɗanda doka ta ɗaura wa alhakin cewa su zartar da hukuncin sai su ki zartar da hukuncin. Tunda kamar yadda Nasiru ya faɗa, ba a iya zartar da hukuncin kisa, wato yanke hukuncin kisa shine aikin da kotu take yi. Amma zartar da hukuncin, aiwatar da hukuncin, wannan ba a iya yi sai gwamna ya sa hannu akan takardar zartar da hukuncin. Kuma mun san cewa a tsarin dokar, idan aka yi wa mutum irin wannan hukuncin, akan ba shi dama ya yi appeal. To wani lokaci har ya yi appeal na farko, ya yi na biyu, kotun koli ta tabbatar da hukuncin, sai ga kuma an bar shi yana ci gaba da zama a gidan kurkuku. Gwamnoni sun ƙi sa hannu a yanke masa hukunci, a zartar masa da hukunci. Kuma sai ka ɗauka ma anya gwamnonin nan sun ma yarda da hukuncin? Tunda ba kamar yadda na ga wasu suna ta sharhi, suna ta magana, suna cewa ai dokar Bature in aka kashe mutum cewa ake a kai shi prison ya zauna. A'a, ba haka ba ne ba. Dokar Najeriya, dokar Penal Code ta Najeriya, duk wanda ya yi kisan kai, to a ka'idar doka ƙarƙashin sashi na 221, section 221 na Penal Code, shi ma hukuncin kisa za a yanke masa ta hanyar rataya. Idan kuma ya kashe mutum ne ta wurin fashi, to nan in aka tafi Robbery and Firearms Act, shi ma ya tanaji a yi masa kisa ne ta hanyar harbewa, firing squad ake kiran shi. Kuma waɗanda muka taso 1980s, 1990s da wato lokacin da ake fashi sosai, kusan ko ina mun san lokacin da aka kama barayi, aka yanke musu hukunci lokacin soja, kuma aka je aka bindige su, aka yi musu firing squad. Dokokin nan har yanzu suna nan, gwamnoni ne ba sa sa hannu. Akan samu jan kafa wajen gama bincike, akan samu jan kafa a kotuna, akan samu jan kafa kuma wajen appeal in aka tashi appeal, shi yasa ake samun matsala. Kuma wannan abu, idan mahukunta suna son Najeriya ta ci gaba da zama lafiya, al'umma su ci gaba da girmama doka, to lalle a tashi a gyara. Idan aka samu irin waɗannan matsaloli, to lalle hukumomi su tashi su yi abin da ya dace a yi na gaggauta hukunta wanda ake zargi da aikatawa. Idan ya aikata, a tabbatar masa da laifin shi, a zartar masa da hukuncin shi. Kuma idan kotu ta yanke, lalle a tabbatar da cewa an zartar da wannan hukunci ta hanyar sa hannu, kuma an je an aiwatar da hukuncin yadda ya dace a aiwatar. Kuma na tabbata idan aka aiwatar da irin wannan hukuncin, muna yara ba na manta akwai lokacin da a garin Gashuwa aka kama waɗansu da aka zarga cewa sun yi fashi. Da aka kama su, aka wato je aka ɗaura su a jikin duro, wato irin duran nan da ake zuba ƙasa a cikin
Haka ake eh, a sa mishi ƙasa.
Yawwa, aka ɗaura su a jikin duro, aka harbe su. Bayan an harbe su, akwai wani wanda gidansu baya nesa da namu, Edita Naziru, sojoji suka ɗauko shi a pickup nan, suka zo suka jefar da shi a gaban gidansu. Saboda haka muka zo muna yara, kana wucewa za a ga gudanan na bin shi. Har na taso wannan abin ya shiga kwakwalwata har abada, da na ji maganar ɗan fashi, sunan wannan mutumin nake tunawa.
Rashin yin hukunci ba ƙaramar illa ba ne a rayuwa.
Kwarai, kuma ba wai ma iya shi ba, hatta danginsu gaba ɗaya sai da suka zama duniya ta gundure su.
Kwarai kuwa.
Saboda wannan abun kunyar da ya jawo musu da kisan da aka yi. Ai shi yasa in ka kula, Alkur'ani ba cewa ya kawai ai hukuncin ba. Da ya ce ai hukuncin, sai ya ce wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin.
Kwarai kuwa, abin da na son ce kenan. To kaga ai maka yana cikin makasudin shari'a kenan dama. Saukar da shi a haka. Saboda ya zama
a bayyana hukuncin mutane su gani. To kaga kenan, Edita Naziru, mahukunta lalle su tashi. In kuma ba su tashi ba, kaga duk al'ummar da ya zama al'umma ba su da ƙarfi a tsarin doka da shari'a, to abin da ya saura shine a ɗau doka a hannu. Shine kaɗai abin da ya saura. In ka san wane idan ya ƙwace fili na ya gina, in na je kotu zan shekara 20 muna shari'a, sai ka zo ku yi rigima, kai ka ƙwace filin, ya so ya kai ka kotu. Kamar yadda 'yan siyasa suke cewa da wani da wato da aka da kai a zaɓe ka je kotu, kwara kai ka ci zaɓen a kai ka kotu. To sai mutane su koma ɗaukar doka a hannu, ya zama da kai laifi da a yi maka laifi ka kai ƙara kotu, ƙwara kai kai laifin a kai ka. To kaga wannan ɗaukar doka a hannu babbar illa ce, kuma ya kamata gwamnatoci su kula cewa wannan al'amari na faruwa ne idan gwiwar mutane ta yi sanyi, gwiwar al'umma ta mutu a kan tsarin shari'a da dokoki. Amma abu na huɗu, Edita Naziru, wanda yake da alaƙa da wannan, shine mutane su yi karatun ta nutsu. Dan idan ka ɗau doka a hannunka, to fa gaban Allah da gaban dokan Bature duka ba za ka tsira ba. Ba aikinka ba ne yanke hukunci da zartar da hukunci. Yanzu Edita Naziru, waɗanda suke cewa da ma an kama shi wannan bawan Allah, ko kuma su wannan bayin Allah da suka aikata wannan aika-aika, da ma 'yan unguwa sun kama su sun kashe. 'Yan unguwar da suka kashe su, su meye matsayinsu a gurin Allah? Wace doka ce ta ce idan ka ga mutum ya yi kisa, kai ma sai ka kama shi ka kashe?
Kuma sun kisan kai.
Kaga idan ka kama shi ka kashe, ko kuka taru kuka kashe, su waɗanda suka kashe waɗannan bayan Allah sun yi kisan kai, kuma Allah zai hukunta su akan abin da suka yi. To kai ma da ka kashe su, kai ma ka yi kisan kai. Ba aikinka ba ne yanke hukunci, ba aikinka ba ne zartar da hukunci, ba aikinka ba ne bin sharruɗan doka na shari'ar Musulunci ko na Bature wajen ka kauda dukkan wani wato wani wasu mawane da za su hana a yanke hukunci, ko kuma wasu wato damammaki da doka za ta ba wani idan aka zarge shi da laifi, waɗanda ake kira defenses, ba aikinka ba ne. Saboda haka mutane mu lura, wallahi idan muka zargi wani ya yi abu kaza, muka je muka yi zartar da abin da mu muke gani shine hukunci, wannan ba hukunci ba ne ba. Hukunci shine abin da mahukunta suke aiwatarwa. Allah bai sa mana, bai danka mana ran kowa a hannunmu ba. Ko a gaban ka aka aikata laifin.
Kuma wannan hutu ne Sauƙi ne kuma akan mu kaga ai. Sauƙi ne Kaga ba za a tume ka ba.
Yau sauƙi ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Yauwa, tunda gobe kiyama ba za ka je Allah ya ce me yasa baka kashe wanda ya kashe wani ba, dan ba aikin ka ba ne kisa. Gwamnan da a lokacin shi aka yi abin ne, in ya ki zartar da hukuncin, to kaga a nan shi abin ya shafa. Saboda haka lalle mutane mu lura, mu kula, kada mu yadda mu ɗau doka a hannu saboda tsarin shari'ar mu bai yi yadda muke so ba. Wani abu mai alaƙa da wannan, Edita Naziru, shine a tsarin Allah da tsarin dokar Bature duka an tanaji shari'a ne da daman mutum ya ɗaukaka ƙara, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma ayoyin Ƙur'ani da dama sun nuna cewa lalle sai an ba wa mutum damar ya kare kanshi. Idan ya kasa kare kanshi, aka yanke masa hanzari, aka tabbatar masa da laifin shi, sannan ne za a yi masa hukunci.
Ƙwarai kuwa.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadithi yake cewa law yu'ta an-nasu bida'awahum ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'ahum, lakin al-bayyinatu 'ala al-mudda'i wal yaminu 'ala man aw kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da za a ba wa mutane abin da suka nema, kawai kawai ka zo ka yi da'awa ka ce ina bin Naziru 10,000, sai kawai a ce kai Naziru ba shi 10,000 sa. Ko kuma ka zo ka ce a ai Rabi'u ya kashe mun dan uwa, sai a ce to ga wuka nan kashe shi. Ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'ahum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mutane sun je sun kama da'awa ko kuma zargi ko ƙarya akan wasu cewa sun ci dukiyarsu ko kuma sun lalata wato akan dukiyar wasu ko kuma jinin wasu. Sai ya ce lakinnal bayyinatu alal mudda'i, ya ce saboda haka ne sai ya zama lalle ne wanda yake zargi ya kawo hujja. Shi kuma wanda ake zargi, idan zargi ya yi ƙarfi amma babu isasshiyar hujja, sai aka ce wal yaminu ala man ankara. Shi kuma wanda ya ce ya musa laifin da ake zargin shi da shi ko haƙƙin da ake zargi akwai a kan shi, idan zargi ya yi ƙarfi amma babu isasshiyar hujja a shari'a, sai aka ce to sai a bashi rantsuwa. To kaga kai da kake cewa aje a yi kisa, a matsayin ka nawa? Ko kuma in ka je kai kisan, ka je ka cewa Allah me? Ba aikin ka ba ne ba.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka mu yi hankali, mu lura, idan ranmu ya ɓaci kada hankalinmu ya gushe. Sannan abu na ƙarshe da na so in yi magana a gaban nan ta huɗu shine mutane su gane duk da akwai waɗannan matsaloli na wato jan ƙafa a harkar shari'a, waɗansu dalilan fa sun fi ƙarfin alƙalan da 'yan sandan da suke aikin ne. Saboda mai yiwuwa yanzu idan ka je ɓangaren 'yan sanda, hukumar 'yan sanda na jihar Kano, a cikin wannan watan na Janairu, kwanaki 18 na, Edita Naziru, mai yiwuwa a yanzu haka suna binciken kisa ya kai guda 40. Amma wannan kila shi ya yi shuhura aka san shi saboda girman abin. To in aka je ba ajiye waɗanda suke yi guda 40 ɗin nan kafin a kawo wannan za su yi ba, dole za su ci gaba da wancan binciken kuma su yi wannan.
Banda kuma sauran laifuffuka.
Yawwa, akwai laifin na sace mota, akwai laifin kaza, wanda duka ba za a bar su saboda wani laifi guda ɗaya ba.
Na sata,
To kuma in ya zo ya zama ana wannan, ma'aikatan kuma takaitattu ne, kila ma'aikatan da suke bincike a wannan ɓangaren mutum huɗu ne ko biyar. Kila motar su guda ɗaya ce, Edita Naziru. Kaga bincike dole ya ja kafa. In aka je kotu aka gurfanar da wani, mai yiwuwa wannan alkalin yana shari'ar kisa sun kai guda 10. Sannan akwai shari'ar haƙƙi guda 30 yana yi. Sannan akwai shari'ar kaza, shari'ar kaza, shari'ar kaza, shari'ar kaza, shari'ar kaza. Hakan aka kai shi gidan kurkuku. Gidan kurkukun da aka kai shi akwai wanda suka yi kisa kila guda 60, guda 70, Wanda ba za a daina shari'ar su saboda a yi shari'ar shi kaɗai ba. Dole su ma za a yi amfani da motar kurkuku wadda take ƙwaya ɗaya ko biyu a kai su kotu, shi ma a kai shi kotu wata ran. Saboda haka ne abin sai an bi tsarin, sai an yi haƙuri, sai an yi a hankali abin yake faruwa. Kuma misalin wannan shine kamar ciwo ya kama mutum. Mutum yakan kwanci a asibiti kwana ɗaya biyu, za a ce ai wane ya kwanta, amma kila wata ran sai an yi wata 2, wata 3, sati 2, sati 3 kafin ya ware, jikin ya abin nan, jikin ya yi ƙarfi sosai. Ba a warkewa rana ɗaya. To haka ma a tsarin shari'ar, wani, ba cewa nake duka ba, akwai jan ƙafa da ake samu wanda a baya na yi kira cewa mahukunta lalle su tashi su gyara, wanda jan ƙafa ne da tafiyar hawainiya wanda babu dalili, babu gaira ba dalili. Amma akwai jan ƙafa, akwai tafiyar hawainiya wanda akwai dalili, kuma dalilin su ne waɗansu daga waɗanda na lissafa. Saboda haka dole sai an yi haƙuri, an bi tsari, wato an bi ƙa'idar yadda abubuwa ya kamata su kasance kafin a je kan wato a je ƙarshen al'amari a yanke hukunci. Sannan kuma kamar yadda kuke ji, da yawa daga kisan da aka yi a baya an riga an yanke hukunci, waɗansu ana appeal ne, waɗansu ma an gama appeal, amma gwamnoni sun ƙi sa hannu a azartar da hukuncin. Misali, akwai wanda suka ce wanda ya kashe Hanifa, kamar yadda Nasiru ya ce, an masa hukunci. Wanda ya yi wannan kisan na masallaci, ina jin a Wudil ko Gezawa ne, shi ma an yanke masa hukunci. Wanda ɗan China da ya kashe baiwar Allah nan, ita shi ma wato an masa hukunci, ko kuma an yanke hukuncin ba a zartar ba, su Maryam Sanda da sauransu. Sannan akwai wanda edita Naziri suke cewa fa da an yi kisan nan ma kawai kurkuku za a kai su su ci gaba da cin abincinsu suna rayuwa, gwamnati tana ciyar da su. Suna nuna kamar zaman kurkukun Najeriya gidan daɗi ne. Ba yadda muke so kenan ba, muna so ne a yanke musu hukunci a zartar. Amma fa duk wanda ya nuna muku kamar a kai mutum kurkuku kamar an masa gata ne, ai ma ya samu yadda yake so ne, ya yaudare ku ne. Kurkukun Najeriya, to Najeriya kanta yaya take ka rayu ma a gidan ba a
Inda ma ba kurkukun ma, a wajen kurkukun ma ba.
To bare a cikin kurkuku, iya sauro da zafi da wulaƙancin da ake musu ya ishi mutum. Ba wanda ya taɓa shiga kurkuku da za a ce an kai mutum kurkuku ya ce ai ba a yi komai ba. Ka je ka gwada kwana 3 a sel ɗin 'yan sanda ma ka gani. Saboda haka kada mutane su dinga yaudarar ku cewa ai kurkuku ne, ai gata ma aka musu, ai ciyar da su ake. Ka'ida ne, haka Allah ya gindaya cewa sai an bi ka'ida, sai an bi tsari za a iya yanke wa mutum hukunci. Haka dokar Bature ta tsara. Kuma wani ya ce muku kawai yau an yi laifi gobe a yanke hukunci, ba zai yiwu ba. Sai dai mu cewa muke, maimakon a ce sai bayan an yi shekara kaza za a yanke hukunci, kamata a kawo tsarin da cikin watanni za a iya yanke hukunci kuma a fito a yayata hukuncin. Edita Naziru, kuma wannan ba iya maganar wato hukuncin kisa ba, duka tsarin shari'ar mu na buƙatar gyara. Shari'ar haƙƙi da shari'ar laifi duka akan ja lokaci fiye da kima, kuma wannan yakan cutar da wato musamman waɗanda abin ya shafa. Wani abu na ƙarshe da zan so in gintse da shi, edita Naziru, shine wani abu da na daɗe ina tunani, wanda kuma ina gan aka kawo irin wannan tsarin a Najeriya, to za a iya samun wato faɗakarwa. Kamar a nan Ingila, kamar a Amurka, za a ga suna da true crime dramas ɗin nan. Ko kuma ma ka ga ana wato masu shirya fina-finansu sukan yi true life stories na irin waɗannan abubuwan da ke faruwa. To kaga irin wannan kashe-kashen da ake samu a Najeriya, idan aka yi hukunci kaza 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 kaza, to kamata a zo a yi fim ɗin shi kamar da gaske yadda abin ya faru tun daga farko har ƙarshe. Abin da shi fim da littafi yake taimakawa da shi shine abin da yake faruwa a tsawon shekara 20 ne, sai a taƙaice shi cikin awa 2. Ai shi yasa ka san abin da yake faruwa ne a al'ummarka, amma in ka gan shi a fim kuma za ka zauna ka gan shi. Kuma da yake bai yi tsawo da yawa ba, za ka ga ana ɗaukan darasi. Ya yi kisa, an bi ka'ida kaza, an bi kaza, ya yi ƙoƙarin ɓoyewa ta guri kaza, an binciko abu kaza, 'yan sanda sun yi kaza, alƙali ya yi kaza, lauya ya binciko abu kaza, ƙaryarsa ta ƙare daidai lokaci kaza, an yi masa hukunci, ya yi ƙoƙarin kaza, an masa kaza, ya yi ƙoƙarin kaza, daga ƙarshe dai an masa hukuncin da baya so a masa ɗin.
Sannan a nuna yadda dangin shi ma a cikin al'umma suka zama abin da suka zama na kyama. To in aka yi wannan, wato irin wannan tsarin na kawo labarin a yadda mutane suke bibiya, ni ina ga zai taimaka wajen wato fito da darasin da ya kamata al'umma su koya. Edita Naziru, na ce abin ƙarshe ne, amma wato abin da ya sa nake tambayar ka yaya maganan sunan Umar da aka ce tana kira. Ka san ana magana kisa ne da aka yi shi a cikin gida. Shi shugaban 'yan sandan jihar Kano, na ji hirar da NDCL suka yi da DW Hausa suka yi da shi, yake cewa sun je sun kama wani mai suna Umar, kuma daga baya ya ma ba su bayanai sun kama waɗansu mutum biyu, kuma yake cewa sun kama shi da wuƙaƙe da wayar marigayiyar da kuma wato riga da jini a jikin rigar. Kaga abu na farko a shari'a mu in irin wannan abu ya faru shine ka duba wa zai iya bada shaida. Kaga dai wanda babu wanda zai iya bada shaidan wannan kisan, sai dai in su biyu ko uku ko biyar ɗin da suka yi kisan ne, wani a cikin su zai ansa laifin shi, sai kuma ya bada shaida akan sauran cewa ai ga yadda abin ya faru. In ba haka ba, tunda an kashe duka mutanen, ba za ka samu abin da ake kira direct oral evidence ba. To amma wukar da 'yan sanda suka ce sun kama da riga mai jini da musamman wayar marigayiyar a hannun shi, wannan na iya zama abin da ake kira circumstantial evidence. Wato na a dubi yanayin abin tun daga wayar ta nan, ya wayar ta ya je gurin shi. Musamman in ya zama akwai wato mijinta zai iya zuwa ya bada shaida cewa wayar ta na hannunta ya bar gidan, hannunta ya bar gidan, kuma bata ba kowa ya gyara mata ko wani abu mai kama da wannan ba. To amma ƙari akan waɗannan shaidun da 'yan sanda suke cewa sun samu, wannan bayanin da take yi ko aka ce an ji tana yi tana cewa "Umar hadda kai, Umar hadda kai", wannan ma zai iya zama shaida a gaban kotu. Kuma a doka idan abu ne wanda za a iya gani, to ba wanda zai iya ba da shaida sai wanda ya ga abun. Wato kisan kai kaga abu ne da za a iya gani da ido, to ba wanda zai iya ba da shaida ya ce wane ne ya kashe wane sai wanda ya ga lokacin da aka daɓa wukar, ko wanda ya ga jini a jikin wukar an zare, ce ya zo ya ce na ga lokacin da ya zare. Ko kuma idan abu ne da ji ake yi, to sai wanda ya ji ne zai iya ba da shaida. Abin da ake iya gani, wanda ya ji ba zai iya ba da shaida akan abin da ake iya gani ba. Haka wanda ake ji, wanda ya taba ba zai iya ba da shaida akan abin da ake ji ba. To amma ɗaya daga cikin kandagarki da doka take yi, wannan hearsay evidence ake kiran shi. Misali, ka ce na ji wane yana cewa abu kaza ya faru, to a nan ba za a karbi shaidar ka ba. Amma kandagarki a doka shine idan wanda aka kashe na lokacin da aka caka mai wuka ba, kila baka gurin, kana makota, amma sai ka ji yana cewa wane kai da kai za a kashe ni, to wannan a doka dying declaration ake kiran shi. Wato idan wanda aka yi wa wani abu na mutuwa, daidai lokacin da ya zo mutuwa ya kama kamar sambatu yana cewa wane ne masa abu kaza, to a doka wanda ya ji abin da shi mamacin ya faɗa zai iya cewa ai na ji shi yana cewa, da na ji ta tana cewa da Umar aka yi. Kaga bai ga Umar ba, shi bai ga lokacin da Umar ya yi ba, amma a doka wanda ya ji wannan maganar zai iya zuwa ya bada shaida, kuma wannan shaidar za a karbe ta a doka. Amma sai ya zama ka'ida cewa wanda ya yi wannan maganar ya mutu daga ƙarshe. Sannan kuma shi wanda ya zo ba da shaida shi ne ya ji wanda ya yi maganar ya mutu, ko a waya, wato wanda ya mutun yake cewa wane ne, wane ne, wane ne kai, ko bayan an soke shi da wukan aka ɗauke shi aka kai shi asibiti, an bar gurin, amma da ya zo mutuwa rai na ƙoƙarin fita sai yake cewa ai su wane ne suka mun abu kaza. To a doka wannan dying declaration ne, kuma aka ɗauke shi a matsayin shaida, kuma wannan shaida za ta iya aiki a gaban kotu, ba za a ce jita-jita ne ba. Na so in yi bayani akan wannan, na tabbata kuma 'yan sanda za su tattara bayanai akan maganar da aka ce an ji ita baiwar Allah nan tana yi. Muna fatan Allah ya gafarta mata, ‘ya'yanta Allah ya sa masu ceton iyaye ne, mijinta da aka yi masa wannan rashi na mutum bakwai a lokaci ɗaya. Mun san cewa Allah ya jarrabe shi ne da wannan jarrabawa don Allah ya san zai iya ɗauka. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Muna fatan Allah ya amfani da wannan jarrabawa da ya masa wajen kankare masa zunubi da kuma bashi lada. Kuma muna fatan cewa Allah zai bashi haƙuri na jure wannan rashi. Muna kuma fatan danginsu baki ɗaya Allah ya ba su haƙurin jure wannan rashi. Waɗanda ake zargi sun yi wannan abu, muna fatan Allah ya tona musu asiri, Allah ya ba wa 'yan sanda da lauyoyi da kotu damar fito da duk wata hujja da za ta tabbatar da cewa su suka yi, in waɗannan ɗin ne, domin a yanke musu hukunci. Idan kuma ba su ba ne waɗanda suka yi, muna addu'a, muna fatan Allah ya tona musu asiri duk inda suke, Allah ya tozarta su, Allah ya fito da su a je a yi musu hukunci. Kuma muna kira ga gwamnati cewa da waɗannan, musamman shi gwamnan Kano da gwamnonin Arewa, da waɗannan da waɗanda aka yanke wa hukuncin kisa a baya, muna kira ga gwamnatocin Arewa su san cewa hukuncin kisa ga wanda ya cancanci kisa ba iya dokar Bature ba ne, dokar Allah ce. Su tashi su sa hannu a zartar da wannan hukunci. Idan kuma suka ƙi, su tanaji me za su je su faɗa wa Allah a kan ƙin zartar da hukunci da suka yi, laifi kuma yake ci gaba da yaɗuwa, yana ta hayayyafa a cikin al'umma. Edita Naziru, na ga lokacinmu ya ja sosai. Wani ya yi tsokaci yake cewa mukan ba ma iya zuwa topic ɗinmu na huɗu. To sai na yi tunanin cewa ai yau za mu kai tun da mu biyu ne, to gashi a topic ɗaya ma mun kai awa 1 da kusan kwata.
Eh, to ai kaga topic ɗaya ne amma kuma ya fi ƙarfin ɗaya, magana ta gaskiya.
Gaskiya ne.
Eh, so kuma gaskiya ni ina da wani ɗan abu da zan ce a taƙaice akan abin da wasu daga cikin abubuwan da kai magana, musamman batun 'yan sanda da capacity ɗinsu wurin yin bincike.
Haka.
Ɗan kwanakin nan da na zo Kano, akwai abin da ya kai ni ya faru wanda ya kai ni na je headquarter 'yan sanda ta Kano domin bibiyar wani abu. To gaskiya abin da kai magana na cewar yanda abubuwa sun musu yawa da kuma adadinsu abu ne mai matuƙar muhimmanci. Kuma mun san ana ta kiraye-kiraye na a ƙara wa 'yan sanda capacity, a ƙara musu mutane, a gyara musu albashi, a ba su kayan aiki, a musu training. Wannan gaskiya duk abin da aka yi musu ya cancanci a yi musu. Saboda me? Saboda rawarsu da suke takawa a cikin al'umma ta samar da zaman lafiya. Yawwa. Ko wannan abubuwa da ake na terrorism da sauransu, duk 'yan sanda su ne ya kamata a ce sun ja gaba wurin tunkarar, because domestic terrorism ne, abubuwa ne na cikin gida. In ka je Amurka, FBI ne a kan gaba. In ka zo Ingila, Metropolitan Police, police da ke da nan sauran wurare, ko a London ko a sauran wurare a Manchester, su ne a kan gaba wurin yin waɗannan abubuwa. To a nan ma haka yake a doka, amma saboda wasu dalilai zaka ga yanzu sojoji sun shigo ciki sun yi waye da sauransu, wanda kuma wannan kusan zaka iya cewa ba wani taimaka mana yake ba idan aka tafi an tafiya ta tafiya. To saboda haka ya kamata a ba su gaskiya duk abin da suke buƙata ta fuskar training, amma muhimmi shine yawansu. Wai al'umma Najeriya fa, ka duba ga al'ummar da muke da ita, marasa aikin yi ga su nan da yawa, matasa. Me zai hana ba za a ɗauki matasa cikin harkar security ɗin nan ba na 'yan sanda da yawansu? Ka gane, dubbai dubu ɗaruruwa a ɗauke su, a ba su aiki, a ba su training, za su taimaki al'umma, saboda matsalar da ake cikin 'yan sanda ba za su iya su kaɗai ba. Sannan rashin kayan aiki da rashin motocinsu, wallahi in ka kalla za ka ga cewar akwai alamu. In za a tafi kotu, sai ka ji ana neman kuɗin man da za a sa. Wani lokacin wanda suka kai ƙara su za su ba prosecutor kuɗin da zai yi abin nan ya je kotu. So akwai matsaloli gaskiya da abubuwa wanda wannan ya sa dole a dinga samun naƙasu wurin yin bincike mai kyau da kuma tabbatar da mai laifi da wanke wanda ba shi da laifi. So wannan yana da matuƙar muhimmanci. Wallahi rannan kwanaki can wani zuwa da na yi Najeriya last year, lokacin man ana sai da man fetur wurin 900 da wani abu, 1,000 da naira 100 da waye. Wallahi akwai wata motar Road safety, ana ruwa, ni da wani abokina muna kan mashin, sai muka tsaya a gidan mai mu dan fake haka. Wallahi Road safety sun tsaya sun fake a gidan man nan. Wani gidan mai jikin BUK Old Site. Kawai sai ga da suka tashi tafiya da suka zo za su sha mai. Ka san Allah, Dr. Bulama, motar Road safety abin nan Hilux ɗin nan, su kusan huɗu ne a ciki. Akwai mutum, akwai wasu mutum su kusan huɗu ne, because gaban mutum biyu, bayan mutum uku ne, ina ga su wurin mutum biyar ne. Amma ka san man nawa suka sha? Litan man fa 1,000 ce fa, ko 900 da wani abu, ko 1,100 da naira 100.
Ka san 1,000 suka bayar a gidan man nan a zuba musu mai.
Inna lillahi wa inna, kaga lita ɗaya aka saka kenan.
Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
On patrol fa suke fa, da fa uniform fa a jikinsu fa. Mota ce fa ta Road Safety da tambarinta blue waye ɗin nan da sauransu da layi layi. To in wani ya zo ya laifi ya fita a guje, ya za su bi shi?
Eh, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu. A ai daga nan ma zuwa za su yi su kafa shinge, su ma su fara karɓan hanci.
To ka gani? To ta ya za ka yi tunanin za a fuskanci matsalolin tsaron da Eh, to Allah ya kyauta, amma dai ya kamata hukumomi su duba wannan lamari gaskiya.
samu gyara? Amin, amin, thumma amin. Edita Naziru, ina ga za mu iya a gurguje mu ɗau maudu'in mu na biyu da na uku duk mu tattauna. Kuma ai maudu'i na biyu yana ma da alaƙa shi ma da rashin hukunci din. Tunda maudu'i ne wanda yake da alaƙa da shirin da gwamnatin jihar Katsina aka ce tana yi na sakin gwamman 'yan bindiga waɗanda suke a gidan kurkuku yanzu ana yi musu shari'a ko kuma suna jiran shari'a. Kuma daga tattaunawar da na ji an yi da ɗaya daga cikin kwamishinoni a jihar Katsina da ma wani ɗan siyasa, ina ga ɗan majalisa ne, wato ta tabbata cewa lalle haka gwamnatin Katsinan take shiryawa. Kai hatta a BBC ma na ji an ce an yi hira da ɗaya daga cikin daga shi wannan kwamishinan da ya hira a DW Hausa, suna wato kare wato shirin da suke yi na su saki waɗannan 'yan bindiga. Abu na farko dai, Edita Naziru, waɗannan da suke kurkuku ana zargin su da su 'yan bindiga ne, ai kaga zargi ake musu. Amma daga ranar da 'yan bindiga suka ba da sunayensu cewa sai an sake su za mu yi sulhu, ai ka san 'yan bindiga ne.
To wallahi. Ne da ba dan haka ba, ai ni ba su ba da sunana sun ce a sake ni ba. Kai ba su ba da sunanka. Ba su je Kano sun ba da
cewa wane yana kurkuku, nasu ne kenan.
Shine.
To kaga kenan abu na farko, mutum 70 da kaza ɗinnan da gwamnatin Katsina take so ta saka ta tabbata 'yan bindiga ne, don 'yan bindiga ne suka ce namu kuka kama, wane da wane da wane da wane, sai kun sake su mu ma za mu saki wane da wane ko kuma za mu yi abu kaza da kuke so. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, a Disamban nan ministan yaɗa labarai na ƙasa ya fito ya ce gwamnatin tarayya za ta fara wato ɗaukar 'yan ta'adda a matsayin, wato 'yan bindiga a matsayin 'yan ta'adda. Ai abin nan, Edita Naziru, kaga labarin ko?
A gani.
Sai muka je BBC a Ra'ayi Riga ana hira akan wannan, sai aka ce mu wai ina ga wannan mataki zai kawo wani canji, har ma na saka ina ga odiyon wannan interview din a Facebook. Sai na ce musu aikin banza ne, rena mutane hankali kawai gwamnati take yi. 'Yan bindigan fa a 2021 shugaba Buhari ya tura Malami kotu, Malami ya je ya ce ya nemi kotu ta ayyana 'yan bindiga a matsayin 'yan ta'adda, kuma aka ayyana su. Lakurawa kuma
Mu muka yi front page editorial a Daily Trust a lokacin.
Na gode.
Dole wajibi ne gwamnati ta
ayyana su. To sannan a January 2025 aka je aka nemi kotu, kotu ta sahale aka ayyana Lakurawa a matsayin 'yan ta'adda.
kuma
To kuma sai watan 12 nan, wata ɗaya da ya wuce, sai kawai ministan labarai, sai a BBC na ce bata lokaci ne, na ce maganar banza ce, tun lokacin Buhari ake cewa an ayyana su, amma har yau an kasa aiwatar da ayyanawar, kuma aiwatarwa 'yan Najeriya suke so. Da aka ce da kare ana biki a ganin a gidanku, ya ce in gani a ƙasa. Sai ministan yaɗa labarai yake cewa a'a, ai yanzu aiwatarwan za su fara, shine abin da suke faɗa. Kuma ya ce daga ranar ba za a sake jin cewa gwamnatin tarayya tana sulhu da 'yan bindiga ba. Wani zai ce to ai yanzu gwamnatin Katsina ne. Kidnapping da terrorism wanda aka ayyana 'yan bindiga ba hurumin gwamnatin jihar Katsina ba ne, ba hurumin gwamnan Katsina ba ne, hurumin gwamnatin tarayya ne. Kuma gwamnan Katsina bai isa ya yafe musu ba gwamnatin tarayya ba ta yadda ba. Don ƙarƙashin Terrorism Prevention Act wannan laifuffukan suke, kuma gwamnatin tarayya a Federal High Court aka ayyana su a matsayin 'yan ta'adda. Sannan kamata a ce gwamnatin tarayya ce take gabatar da ƙaran waɗannan mutum 70 da gwamnatin Katsina take so ta saki.
Kuma waɗannan mutane ba za a iya yafe musu ba sai in gwamnatin tarayya ce ta yadda. Kuma ai ba gwamnan da ma ya isa ya ce zai saki 'yan bindiga gwamnati bata sani ba. Misali, na ji shi kwamishinan Katsina da aka yi hira da shi yana cewa wai ai a lokacin da aka saki 'yan Chibok an saki 'yan Boko Haram ma. Gaskiya ne, lokacin da aka saki 'yan Chibok, Edita Naziru, an saki 'yan Boko Haram guda biyar, amma ka san me ya faru da aka sake su? A satin da aka sake su, ina jin ba a yi sati ɗaya ko biyu ba, suka koma dajin Sambisa. Ɗaya daga cikinsu ya yi bidiyo, ga sauran guda hudun a bayan shi, yana cewa yanzu suka fara ta'addanci ma. Yake cewa yanzu ne ma za su fara kashe Wai wannan wanda aka yi suka zo suka ci gaba da kashe mutane su ne yake ba da misali cewa tunda an saki 'yan Boko Haram sun je sun ci gaba da kashe mutane, a saki 'yan bindigan Katsina su ma su je su ci gaba da kashe mutane.
Na tuna ƙwarai kuwa ai.
Wannan ba kwata-kwata ba hurumin gwamnan Katsina ba ne ba. Kuma Edita Naziru, a nan muke zuwa mu zauna da ku a ce 'yan bindigan Katsina sun kai hari Kano, 'yan bindigan da suke Katsina sun kai hari Zamfara. To ta ya gwamnan jihar Katsina zai zauna kawai ya sha fura ya ce shi zai sake su? Gwamnan Kano yana me? Gwamnan Zamfara yana me bayan mutanen shi ma suna shiga jiharsa? Gwamnan Kaduna yana me? Ita gwamnatin tarayya tana me? Wai yana cewa wai 'yan bindigan wai sun saki mutum wajen 1000, kuma wai dama duk inda aka yi yaƙi to wai ana exchange in prisoners. Ka ji fa, wai waɗanda 'yan iska marasa imani masu laifi suka kama suka yi garkuwa da su, wai shi yake kwatanta da wanda kuma aka kama shi ana zargin shi da laifi aka kai shi kurkuku. Kuma wai a gurin shi yanzu wai gwamnatin Katsina wai tana exchange of prisoners ne. The same gwamnan Katsinan kuma da ya ta cewa shi ba zai yi sulhu da 'yan bindiga ba. Na'am, Edita Naziru.
To ai ka san cewar mutane da yawa, kamar yadda na yi magana kwanaki, akwai rashin capacity. Mutane an sa su a mukami a gwamnati, amma ba sa amsa sunan position ɗinsu, ba za ka ga alamu na cewa sun san me suke ba. In ba haka ba ma, kana kwamishina na security, ya za ka zo ka lissafa mutane da aka kama su haka kawai suna zaune a gidansu, aka zo aka ƙona musu gidaje, aka ƙona gonakinsu, aka sace musu 'ya'ya, aka yi raping ɗinsu, sannan ka zo ka ce musu wasu wai su wai ana wai za a musanya wai fursunoni da su? Fursunoni ne? Ta ina suka zama fursunoni? Yaƙi ake tsakanin ƙasa da ƙasa, za ka zo ka ce wani an kama su sun zama fursunoni?
Wai prisoners of war ne.
Ha, kuma sannan kaga a ranar Juma'an nan da ta wuce, Daily Trust suka buga wani labari cewar federal government ta yi tana gargaɗin jihohi akan yin abin nan sulhu da 'yan bindiga. To amma kaga fa wannan magana ake fa a daidai lokacin da ake magana wannan abin Katsina ɗin nan ne ba. Inda wannan Juma'a da ta wuce aka yi.
Haka, kaga kuma na Katsinan nan su ba suna ma kurkuku, amma yanzu ake shirin sakin su.
To, saboda haka sai ka ga ina babu synergy tsakanin gwamnatocin jihohi da na tarayya akan abin da ya dace, babu tsakanin makotan jihohi da sauransu. Kuma kamar yadda ka faɗa, gwamnan Katsina ɗin nan da baya goyon bayan abin nan, amma wasu mutane a federal government suna ɗaya cikin wanda suka shiga gaba wurin shawo kansa akan cewa sai a yi sulhu nan. Kuma yanzu ga gwamnati to ya ke kira policy somersault. Mutane yau ka zo da wannan tsarin, gobe ka tada wannan tsarin, saboda ba a tsaya an yi tunani tun farko akan me ya kamata a yi ba, me implication ɗin abun an yi shi, me zai je ya dawo, da abin da ya kamata a yi kenan tun kafin a zo a ɗauki abu. Kuma sannan harka ce ta muna amfani da wannan mutane, shari'ar abin da ya shafi mutanen. In za ka yi batun ta'addancin nan da batun yan bindiga da waya da sauransu, ba za ka kalle shi ta fuskar siyasa kawai ba, sai ka kalle shi ta fuskar addini. Hakan ka zo ɓangaren shari'a, ba za ka kalle shi shari'a kawai ta zamani ba, sai ka yi kalle shi shari'a boko ba, sai ka kalle shi ta fuskar shari'ar addini, saboda mutanen da abubuwan suke faruwa a kansu ga addinin su, ga yanayin zamantakewar su, ga abubuwa. So dole sai ka haɗa wa'annan duka gaba ɗaya kafin ka samu matsaya. Allah kyauta.
To amin, kaga kenan Edita Naziru, ka san a BBC da ministan yaɗa labarai yayi wannan maganar. Sai nake cewa to duniya ta shaida ga abin da ministan yaɗa labarai ya ce. Idan suka yadda muka ji an zo ana sulhu da 'yan bindiga, za mu da mu tuna masa da maganar nan. Ko sati 3 mai kyau ba a yi ba, gashi yanzu sun dawo suna sulhu da 'yan bindiga. Kuma kamar yadda ka faɗa, mun san matsayar gwamnan Katsina shine bai yadda da sulhu ba. Kuma ko da a ce matsayarsa shi ya yadda da sulhu ko kuma miƙa wuya da mutane suke yi, To bai isa ya saki mutum 70 da suke kurkuku ba tare da sahalewa gwamnatin tarayya ba. Ya kamata a dakatar da rena mana wayo. Kuma Edita Naziru, mutanen nan da za a saka, ko fa bindiga ƙwaya ɗaya waɗanda za a saka ba su da ita ba.
Ba su bayar ba.
An ba wa mutane To suna da bindigunsu da manya-manyan makamansu baki ɗaya, yanzu har bama bamai suke tayarwa a arewa ta yamman.
ko adda ba su bayar ba.
Sannan yanzu kuma za a saki mutanensu mutum 70 saboda me? Sun saki wanda suke garkuwa a yanzu da su, a faɗar wani kwamishina a jihar Katsina. To me ya hana su su zo su sake ɗiba kuma? Wai wanda ya rena Allah, ya karya dokar Allah, shine kake cewa wai kai alkawari da shi.
To me amfanin ma shari'a da ake a Najeriya ma gaba ɗaya da mutanen da ake kama? Duk wanda ake tsare da su ake cewa 'yan Boko Haram ne su suke sponsor, duk sai a sake su. Su Nnamdi Kanu ɗinnan duk zaluntar su ake in haka ne. Sai a sake su kawai. Kowa ya sake shi, kowa ya ta garan bawa kawai, kowa ya kare kansa. Tunda babu tsari kawai. Mutanen zo su ci zarafin mutane, su kashe su, su sace musu yara, su wulaƙanta matansu da 'ya'yansu. Kuma kwatsam sai ka zo ka ce wai kai musu afuwa, wai ka sake su, kuma za su dawo cikin jama'a su ci gaba da aiwatar da rashin imani.
To ka ji fa wai wannan mutanen su za a zo yanzu a ce an yafe wa arena mana hankali, wai sun saki wane da wane, sai a zo a saki mutum 70 a cikinsu. Kuma kamar yadda na ce a baya, zargi ne da, amma yanzu tun da 'yan bindiga suka ba da sunansu, to ta tabbata su ma 'yan bindigan ne. Kuma Edita Naziru, akwai wani da na ji shi siyasa yake yi ko dai gaske ne, yana magana kowace ƙaramar hukuma yanzu a Katsina tana da bajet ɗin 'yan bindiga. Ya ce akwai ƙaramar hukumar da miliyan 300 aka ware na 'yan bindiga a shekarar nan, na wanda za a yi hidimar 'yan bindiga da shi. Gwamnan Katsina yana ganin abin da yake faruwa yanzu da tsohon gwamnan Zamfara na zubewar mutuncin shi da irin maganganun da ake a kan shi saboda mai abubuwan da ya da 'yan bindiga lokacin yana gwamna. Kuma ba wanda yadda za a yi wanda ya karya alkawarin Allah na kada a taɓa bayan shi, kada a cutar da dukiyan bayan shi ba bisa haƙƙi ba. Ka gaya min abu ɗaya, Edita Naziri, da 'yan bindigan nan suke da Allah bai hana ƙarara, duk musulmi ya san cewa Allah ya hana abu kaza ba. Kisan mutane ne Allah bai hana ba? Ɓata dukiyar mutane ne Allah bai hana ba? Yin fyaɗe ne Allah bai hana ba? Wanne ne daga rashin imaninsa Allah bai hana ba suka karya alkawarin Allah? Shine kai yanzu ka zo wani ɗan siyasa ka ce wai za ka yi alkawari da su, wai za su cika alkawarin? Kuma 'yan siyasan alkawari nawa ne aka yi? Wai Masari bai yi wannan abun a Katsina ba ne a baya?
Sai da yana dama kuma a ƙarshe.
Ba har Aka yi na wai sun dawo da bindigoginsu ba, abin ya zo ya zama ƙarya daga baya?
Sai da yana dama.
Su Awwalu Daudawa ba sun fito daga aikin bindigan aka ce an yi sulhu da su suka koma ba?
Ƙwarai kuwa.
Ya kamata ku daina rena wa mutane hankali. Kuma ni abun ma da yake ɓata min rai wallahi ba gwamnan Katsina ba ne, ita gwamnatin tarayya ce da yau ta tufka ta can, ta warware ta can, ta yi amai ta can. Ba ma amanta take lashewa ba yanzu, gudawarta take lashewa, Edita Naziru. Zawayi take yi kuma ta dawo ta lashe, ba amai take lashewa ba yanzu ita gwamnatin tarayya. Kuma ba wanda zai taking ɗinsu seriously, ba wanda zai yarda da su idan suka ci gaba da yadda suke ɗin nan. A bari kawai bari yi tsokaci na akan maudu'in na uku, sai ka shigo ka yi naka, Edita Naziru. Ka gaya min, miliyan 9 nan da gwamnatin tarayya ta biya kamfanin nan na kamun kafa na Amurka cewa su je, dala miliyan 9, kaga biliyan nawa ne wannan kuɗin nan da suka biya cewa a je a yi musu kamun kafa? Ka gaya min irin kamun kafar da za a yi wa Trump a gamsar da shi cewa mutum 70 ɗin nan da ake zargi da ta'addanci ya dace a sake shi su.
To.
Kamar tara. Kamar investment summit ɗin da gwamnonin arewa suke ne, kai jihar ka rashin tsaro ya yi yawa, ba wutar lantarki, ba hanya mai kyau, sai kuma ka zo ka tara mutane wai ka ce ka zo su zo su saka hannun jari. Ba wanda zai saka sai ka yi aiki a aikace, ka magance matsalolin da suke hana kasuwanci ci gaba. To ba ma sai ka kira kowa ba, za a zo a sa hannun jari. To haka idan gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi suka fito da manufa mai kyau, suka yaƙi 'yan bindiga, ba sai an yi kamun kafa ba, 'yan jarida ma za su ɗau labaran, za a yaɗa, kuma duniya za su san cewa gwamnati tana wani abu. Amma gwamnati za ta ci gaba da yafe wa 'yan bindiga 70 a cikin makon da kuma aka dinga kai hare-hare a jihar Katsina ana kashe mutane, a cikin makon da ake rahotannin karuwar hare-hare a jihar Sokoto, a cikin watan da ake rahotannin hare-hare a jihar Kano, a jihar Kaduna, A cikin watan kuma gwamnatin tarayya ko gwamnatin jiha ta haɗa kai da waɗansu a gwamnatin tarayya ta ce ta yafe wa 'yan bindiga 70, ba dala miliyan 9 ba, ko dala biliyan 9 kuka bayar aka je aka bawa wanda za su je su yi kamun kafa da Trump, bayan da za su yi su wanke wannan magana, a ce kuna ɗaukan abin da muhimmanci. Kaga goban aka kawo hari Najeriya, Amurka ta kawo hari Najeriya, sai ku zargi kanku, don ku ne kuke wa matsalar rikon sakainar kashi. Sai ka gama kamar ba sa so matsalar ta kare ne. Edita Naziru, kwaran tsaya ni, wallahi kaina ma har ya fara ciwo.
No, akwai takaici a cikin al'amarin, magana ta gaskiya, saboda harka ce ta neman kuɗi, harkar security ɗin nan a jihohin nan da sauran wurare. Saboda akwai wani da yake gaya mun, yake ban labari cewar akwai wani mutum da ya sani a ɗaya daga cikin jihohin nan na arewa da suke fama da matsalolin security. Ba kowan kowa ba ne ba, a talauce yake da kuma yana fama da kansa, har rance yake ci. Amma da aka zo aka naɗa shi kwamishina ko aka naɗa shi mu aka ba shi wani mukami, ni ban sani ba ko advisor ne ko mene ne harkar ko kwamishina ne a dai security aka ba shi, shi suke kula da harkar security. Na ka san yanzu saboda ana ba wai an ta creating Ministry of Security waye a jihohi saboda To ya ce wannan mutumin yanzu kuɗin da yake da shi gidaje kawai yake siya a Kano da Kaduna da ina ne kawai da abubuwa.
Eh, haka.
Ya yi kuɗi kawai, yana ta abin nan, ya ma daina kula mutane wanda da yake cin bashi a wurin su ma ko kula su bai. Kuɗi ne kawai yanzu da shi da abu. So harka ce ta samun kuɗi. In ka ji ana magana za a yi sulhu, an ware local government sun yi budget na security, sun yi budget na waye na 'yan bindiga, duk harka ce ta hanyoyi ne kawai da za a taɓa kuɗaɗen mutane, magana ta gaskiya. Shi yasa ba a son abin ya ƙare. Hanyoyi da yawa da za a ba a taimaki al'umma, a taimaki abin, a tsaya tsayin daka a yi shi, ba za a yi shi ba. In ba haka ba, ina wani batun sulhu a inda ake magana ake a halin da ake ciki? Da wa za ka yi sulhu? Ba a yi shari'a ba, ba ka je ka yaƙi mutane ba, ka komai ba, ba su ce sun tuba ba. Ta yaya za ka sulhu da su haka kawai ana tsakar yaƙi? A ina ka taɓa yin haka? A ina ka taɓa yin haka?
A shi kwamishinan Katsina nan cewa yake wai an ƙare yaƙi. Na ce to a ina aka ƙare yaƙin nan ne wai?
Eh, to dama shi ba a yaƙi a wurinsa ai, tunda ba a taɓa kai hari gidan gwamnati ba. To ai ba a yaƙi.
Kuma babu yaƙi a cikin aljihun shi.
Eh, ba a taɓa yi ba. To ina shi a wurinsa ina? Amma mutanen, in ka je ka gaya mutanen Ɗan Musa, Dutsen Ma, Kankara, ka gane, da sauran wurare da suke fama da bala'i da Katsina, ai ba za su yadda ba. Ka gani, da kan iyakokin Kano da Katsina da na Zamfara da Katsina, ai ba za su yadda. Ko a Sokoto za su ce ma an daina yaƙi ne? So saboda haka ya kamata mutane, shugabanni su ji tsoron Allah, su sani cewar duk wannan abin da ake fa ba a nan zai ƙare ba. Magana ta gaskiya. Kuma amana ce aka ba su, saboda haka ya kamata su iya ƙoƙarin su wurin sauke ta. Wannan shine magana. Sannan kaga kamar yadda ka faɗa, wannan batun bada abin nan ɗin, lobbying ɗin, kaga anan ai mun yi magana lokacin da aka fara batun kisan ƙare dangi na Kiristoci, muka ce akwai buƙatar gwamnatin Najeriya ta yi amfani da ƙwararru da duk wasu hanyoyi da ya kamata ta bi a cikin gida da waje wurin shawo kan, wurin tunkarar wannan kalaman na ƙarya da ake zuwa ake yaɗawa a ƙasashen Turai cewar ana kisan ƙare dangi a Najeriya. Tunda batu ne da ya shafi ko dai ta gyara tsarin diflomasiyyarta, a je a sa ambasadoji, a gyara foreign policy, a je a tunkari abin nan, a yi magana da kamfanonin yaɗa labarai, PR company da sauransu da abubuwa ya kamata. To amma Dr. Bulama, akwai wani abu guda ɗaya. Duk da cewar an ce waɗanda suke son suke yaɗa wannan batun genocide ɗin su ma suna kashe kuɗi, suna kamun kafa, kuma dama tsarin Amurka, kamar yadda ka sani, harka ce ta kuɗi. Komai da ka gani dama capitalist ne, harka ce ta kuɗi. Ka ba mutane kuɗi in ana so a yi wani policy ko ana so a yi wani legislation ko ana so a yi wani kamun kafa, dama haka ne, an yi legitimizing ɗinsa. To amma me gwamnati take yi a cikin gida domin tunkarar wannan abu ɗin a zahiri? Mutanen da ake yi, su musulman da suka yi shiru, saboda musulmai sun yi shiru, shugabannin musulmai ba su yi magana ba akan abin nan. Shin wannan shiru ɗin za a ɗauke shi kamar gazawa ne, sai a yi watsi da su, gwamnati ba ta addressing wannan abin? Because in ka ce ana kisan ƙare dangi ga Kiristoci, Ba sai ka tambaya ba, sai kuma ka faɗa ba. Su dai Kiristoci ba za su yi wa kansu kisan ƙare dangi ba, ba za su kashe kansu ba. Kuma bayanai shine cewa Musulmai ne suke kashe su.
Haka ne.
Saboda haka kuma babu hujja, ƙarya ce sun surutu. To saboda haka me gwamnati za ta yi? Musulman da suka yi shiru, abin nan ba fa wai cewa abin nan bai dame su ba ne ba, because in aka zargi ka kai abin da ba kai ba, akwai damuwa sosai.
Dole mana, dole.
Mutane a kullace
Ai abin ma da kai ya fi shafa.
Yawwa, to ka gani, mutane a kullace suke, abun nan ya zo musu rai. Duk inda ka shiga maganar taso za ka ga a kullace mutane suke, suna jin haushi. Saboda haka, amma ba su yi magana ba saboda shugabanninmu ba su yi magana ba, kuma ba su yi magana ba saboda ba sa son a maida abin ya zama kamar faɗa tsakanin Kiristoci da Musulmai. Saboda suna son a kaucewa wannan confrontation ɗin. Shi yasa ina ganin yana ɗaya cikin hikimomin da yasa ba su yi magana ba, suke sun ta da inda an yi magana da tuni abin ya ci gaba da zama faɗa, kamar yadda su waɗanda suka ƙirƙiro abin dama haka suke so. So maybe shi yasa. To amma kuma bai kamata gwamnati ta ɗauki wannan a matsayin gazawa ba. Dole ya kamata gwamnati ta yi engaging mutane, al'ummar Musulmi. Taimakon yadda take ƙoƙarin ta shawo kan Kiristoci cewar ba a musu kisan ƙare dangi, akwai damar yin addini. Ko jawabin da shugaban ƙasa ya a ranar New Year ne ko ranar Kirsimeti, abin da yake nuna kenan cewar ai Najeriya gwamnati tana ƙoƙarin wurin samar da enabling environment for freedom of worship. That means babu kenan. Kuma kaga yayi bayani ne a context ɗin da ake magana cewar ana hana wasu yin addinin su, ana kashe su saboda addinin su. So ka gani kamar ya goyi bayan, ya amince da wannan bayanan da ake yi kenan. So saboda haka akwai buƙatar gwamnati ta fito ta yi engaging ɗaya ɓangaren su ma, kamar yadda take ƙoƙarin shawo kan ɗaya ɓangaren su, san kwantar musu da hankali, domin su wannan da suka yi shiru ba wai yana nufin cewa sun gamsu da abin da ake suke faɗa ba ne ba. A wallahi ran mutane a ɓace yake a game da wannan abin da ake yaɗawa, saboda sun san cewa zalunci ne, ƙarya ce, sun zurutu an yi ne kawai saboda a ɓata suna. Domin ana zaune lafiya tsakanin Kiristoci da Musulmai a Najeriya daidai gwargwado. Babu wani wanda ake faɗa. Aka je ofis, kana muna da abokanai, kana da abokanai Kiristoci, ana hulɗa, ana kasuwanci, ana komai da komai, ana abubuwa, ana zama tare, ana tashi tare. So amma kawai wasu tsirari su zo su kirkiri abu, kuma sannan sai ya zamantana cewa kawai an gamsu da shi, kawai ana ƙoƙarin a shawo kansu, a ba su haƙuri, kuma su kuma ɗayan kawai an yi watsi da su.
Ana ƙoƙarin Da yake ai dokin mai baki ya fi gudu.
To ka gani, so saboda haka
shi ne Naziru, ai to akwai wata magana ma da take da alaka da wannan da baka ƙara da ita ba. Yanzu idan gwamnati ta ba da kimanin biliyan 13, tunda ai maganan kuɗin nan da muke, naira biliyan 13 aka ba wannan kamfanin, kuma kuɗin shekara ɗaya ne. Kuɗin shekara ɗaya ne wai na su je su yi kamun kafa a gwamnatin Amurka. Kaga in kai wasa za a yi ta renewal ne har sai abin nan, kuma in ka je kai wasa an aka je renewing ƙara za. Yanzu da gwamnati ta ba da kimanin naira biliyan 13 a je a yi wannan kamun kafa da gwamnatin Amurka. To wane mataki gwamnati ta hana ta ɗauka ta hana su Amopitan zuwa su ci gaba da yaɗa ƙarerayin?
To.
Ka san ashe bayan takardar da Amupitan suka rubuta, muka zo mai feji 300 da wani abu muka yi magana ɗin nan, ashe sun ma ƙara rubuta wata ƙari akan wannan. To kai ka zo kana kashe kuɗinmu na cewa a je a kamun kafa da gwamnatin Amurka cewa ba a kisan ƙare dangi. Kuma amma ka bar wanda ka ba wa waɗanda suke kisan ƙare dangin daman ƙarin samun kuɗi da ƙarin girma da ƙarin suna, ta yadda za su ci gaba da maganar, kuma kai kana tufka su suna warwarewa. Kaga sai a yi ta yawo guri ɗaya kenan. Saboda haka wanne mataki gwamnati ta ɗauka na jan hankali da na jan kunne ga waɗanda suke yaɗa wannan ƙaryar a cikin Najeriya, tunda ai daga cikin Najeriya magana ta fara fitowa? Abu na biyu, duk abin da gwamnati za ta yi na kamun kafa, kamar yadda na faɗa a baya, idan ba za ta ɗau mataki a magance matsalar ba, to wannan magana ba ta wuce ba. Kuma in dai za a zo za a bar gwamnan Katsina, ko za a sa shi, ko za a matsa masa, ko za a haɗa kai da shi a saki 'yan bindiga wajen 70, to ba a nemi zaman lafiya ba, a nemi wannan matsalar ta ƙare ba. Kuma gwamnan Katsina in yayi wannan abin, sai ya da ya yi kuka da hawayen shi.
Masari ma sai da ya da na sani.
Yau to shi ma sai ya da ya yi kuka da hawayen shi inda ya zo ya saki waɗannan 'yan bindigan. Wanda ya karya alkawarin Allah ba zai riƙe alkawarin ku ba.
Kuma mun faɗa a baya, mu a fahimtar da muka yi wa shari'ar Musulunci, wannan mutanen bai halatta a je a ce an zauna ana wannan abin da su ana cewa sulhu ba. Ƙofar tuba ake buɗewa, kuma ƙofar tuba, Edita Naziru, Alƙur'ani ƙarara yayi illal ladina tabu, sai ya ce min qabli an taqdiru alaihim. Ba wai bayan kun kama su za su tuba ku sake su daga prison ba. In dai kuka riga kuka kama su, sai kun hukunta su. Wanda suka tuba ne kafin ku ci ƙarfin su, to su ne aka ce in sun tuba. To kuma ai ga malam mai Al'akhdar ya mana bayani me sharuɗan tuba.
Ƙwarai kuwa.
Annadamu ala ma fata wan niyatu alla ya'uda ila dhanbin mimma baqiya alaihi min umrihi wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. To malamai sai suka ƙara suka ce da kuma raddul mazalim. Su 'yan bindigan nan me suka dawo da al'umma na abin da suka ƙwace musu, na kuɗin fansan da suka ce kuɗin fansa ne suka kwata, da amfanin dukiyarsu da suka ɗiba, da gidajensu da suka ƙona, me suka dawo da shi? Me suka dawo da shi na fansar ran da suka ɗiba na mutane?
Kaga babu batun raddul mazalim ai.
Babu raddul mazalim. Annadamu ala ma fata, wanda yanzu yake kisan, kaga magana ka ce yayi nadama akan abin da ya wuce ma ƙarya ne.
Kuma shine mataki na farko.
To sannan kuma mataki na ƙarshe cewa yayi wa an yatrukal ma'asiyata fi sa'atiha, in dai bai zawo ya ajiye bindigar ya ce na daina ba, kaga maganan ya bar. Aka ce tubar muzuru ne ko da mage?
Tuban muzuru ne.
Da kaza a baki. Muzuru ne ya kamo kaza a bakin shi, gatar yana cewa na daina, sai ya saki wanda ya kama ta tafi. To kaga duk sharruɗan da aka ce na tuba ne a matsayinmu na musulmi ba su cika ko ɗaya ba. Kuma shikenan sai mu zo sai a sake su dan an rena mana hankali, sai a ce wai yaƙi ya ƙare, wai yanzu musayan fursunan yaƙi ake. Da wa suka yi yaƙin? Da wa suka yi yaƙin? Ba mu fiye mummunan addu'a a nan gurin ba, amma wallahi za mu yi wa waɗanda suke wannan abin na 'yan bindiga addu'a, Allah ya sa 'yan bindiga su kama su da su da iyalansu. Daga na gwamnatin tarayya zuwa matakin jiha, duka muna sai mu musu mummunan addu'a wallahi abin nan da suke mana. Ba zai yiwu mutane su zo su dinga nuna rashin imani da rashin tausayi, suna yi wa mutane kisa kisa na wulaƙanci, suna keta alfarman matanmu, suna keta alfarma har gurin bauta, har a masallaci suke zuwa suna wannan rashin imanin. Kuma don an rena mana hankali, wanda ma aka kama a cikinsu wai yanzu su ne za su gindaya sharaɗi su ce a sake su, kuma a tashi a saki mutum 70, kuma wai a bar gwamnan Katsina. Ina gwamnan Kano? Ina gwamnan Zamfara? Ina gwamnan Kaduna? Me yasa za ku bari a saki waɗanda kila za su daina hari a Katsina amma su ka hari jihar ku? Amma Kano an zo rigima ake Kwankwaso da Abba, kuma rashin tsaro yana ta ƙara yaɗuwa a jihar. Ba wanda ya samu lokaci ya ce a wannan abin da kuma a baya Kwankwaso kana ji ya fito ya yi magana cewa ai sulhun da aka ce an yi da su ne a Katsina suke shigowa Kano. To yanzu ga kuma Katsinan za ta saki 70. Gwamnatin tarayya tun daga ta yi shiru da yaddarta, wannan ba daidai ba ne ba. Bai kamata ku mai da rayukan mutane ko kiyashi mutanen nan suke kashewa yadda ake kashe mutane a arewa ta yamman nan, ya kamata a ce an ɗau mataki a kansu. Ko alade suke kashewa, ko kare suke kashewa yadda suke kashe mutane. Amma tunda ba 'ya'yanku ba ne, ba matanku ba ne, ba rayuwarku bace, ba dukiyarku ba ne,
Ba wanda ya damu.
tunda ɗaure mutane da talauci, kun ribaci da yawa daga waɗanda ya kamata a ce sun tashi sun faɗakar da ku na cikin malamai, da yawa daga cikin kun ribace su da kwaɗayi, kun tsorata waɗansu daga cikinsu. Shikenan sai ku yi abin da kuka ga dama. To ku yi abin da kuka ga dama, za ku ga abin da Allah zai muku gobe kiyama. Allah ya sa mu dace. Edita Naziru, dole mu gintse a nan, mun ma ɗaura minti 15. Amma dai maudu'in Gaza ba mu samu mun shiga da maganan Iran ɗin nan ba, ba magana ba ce da za ta ƙare wannan makon. Kuma wancan makon ma muna da maudu'in yara 400 da wajen 60 da wani abu da suka rasa rayukansu a Kano a dalilin cutar yunwa ko kuma tsananin yunwa. Wannan maudu'i ma Allah yadda za mu samu mu sa lokaci mu zo mu tattauna shi. Amma yanzu dole mu gintse a nan. A madadin shi edita Naziru Mika'il Abubakar ɗin Babban editan Najeriya, wato na BBC da, kuma babban editan Daily Trust ita ma ta da, sannan kuma yanzu yana digirin digirgir a Jami'ar Westminster da ke London, kuma yana wakiltar DW Hausa a Birtaniya da kewaye. Ni Audu Bulama Bukarti da aka fi sani da Dodon Nasiru Zango ke cewa sai in Allah ya kai mu mako mai zuwa. Nasiru yau ma datarsa ta masa tsiya, kuma ya faɗa da bakin shi. Kuma shi Nasirin, kamar yadda kuka sani, manajan labarai ne da al'amuran yau da kullum a gidan Radio Freedom. Yana gabatar da Inda Ranka so uku a mako, kuma wakilin Jamus ne a Kano da kewaye, DW Hausa Kano da kewaye, da kuma TikTok. A madadin
Kuma ya soki Trump, shi yasa Starlink ɗinsa ya daina yake yin aiki.
O, Trump ya soka, to kaji ya soki Trump, shi yasa Starlink ɗin shi ya daina aiki. To a madadin su baki ɗaya, ni Audu Bulama Bukarti ke cewa sai in Allah ya kai mu mako mai zuwa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت ورحمت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.